أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa musulmi, kamar yadda aka saba zaman tambaya da amsa wanda a Shehu Gwani Haruna Gashuwa yake gabatarwa duk sati sau ɗaya, da dai a uzurin tafiya ya sa mun je Gombe wancan satin ba a samu zama ba, sai wannan satin insha Allahu. Ba tare da bata lokaci ba, malam ya shirya za a gabatar da shirin yanzu ne insha Allahu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا وعظيمنا وكريمنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka na yau ranar Asabar, wanda muka zauna a wannan guri ba don komai ba sai don amsa tambayoyi na 'yan uwa da kuma gabatar da wasu abubuwa da suka shafi mu a abin da ya shafi addininmu na Musulunci, wanda muke da karuwa a cikinsu ko muke da buƙatar mu karuwa a cikinsu dukkan. Mun gode wa Allah, Allah da ya ba mu dama muka samu wani lokaci kuma muka zauna cikin ikon shi da falalai shi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar ko kuma ya ta ɗaurawa kafin zama, an nuna ko ana da buƙatar cewa wannan karan zaman namu zai tafi ne ƙarƙashin abubuwa da suka shafi wato kimtsa ɗan adam bayan Allah ta'ala ya karɓe shi har zuwa lokacin da za a kai shi a sashi a makwancinsa na ƙarshe, a kabarinsa kenan. Yanayin abubuwan da addinin Musulunci ya tsara da abubuwan da ya kamata a yi marduka insha Allah. Muna fatan Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a cikin muƙaddimar, kamar yadda muka sani, shi ɗan adam, wato Allah ya halicce ka ɗan adam ma wata falala ce mai zaman kanta. Allah ya yi ka ɗan adam, ya halicce ka ɗan Adamu, a ce wannan ɗan adam ne, ba dabba ba ce. Allah bai yi ka aljani ba, Allah bai yi ka wani tsiro ba, Allah bai yi ka itace ba, bai yi ka dutse ba, sai yi ka ɗan adam. Wannan kaɗai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, falala ce. Shi ya saka Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam, mun karrama shi, mun girmama ɗan adam, mun ɗauke shi a barari, mun ɗauke shi a kuma kogi, sannan mun arzanta da daɗaɗan abubuwa wanda abincin ɗan adam ya bambanta da abincin dukkan wasu halittu gaba ɗaya. Allah ya ce muka fifita su akan da yawa daga halittun da muka yi. Sannan a halitta ta ɗan adam Allah ta'ala yake cewa walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahma summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Akan halittar Adam da kuma 'ya'yansa.
Na'am.
In ka kula ƙarshen ayar, saboda yadda Allah ya gina ɗan adam, sai Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan haka Allah ta'ala sai yake cewa a haƙiƙa Allah ya ce wa tini wa zaitun wa ɗuri sinin wa hazal balad lamin Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah da ya rantse da waɗannan abubuwa sai ya ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam cikin kyakkyawan diri. Sannan Allah wani gun yake tambaya ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun. A wani gun kuma sai Allah ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa akbarahu thumma idza sha'a ansharahu.
Na'am.
Wannan ayoyi duka suna magana akan yanayin ɗan adam.
Na'am.
To amma an ka ɗauko wannan na ƙarshen kusan zai munasaba da zaman mu ne yau. Allah ya ce qutilal insanu ma akfara. Tun da ɗan adam ma akfara da abin da ya sa shi kafirta. Ma'ana ana magana akan kafirin da ya kafirce wa Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Sai Allah ya ce qutilal insanu. Tur Allah an ci kafiri da abin da ya sa shi kafirci. Allah ya ce baya tunanin min ayyi shay'in khalaqahu, daga menene Allah halice shi, min ayyi shay'in khalaqahu, daga menene Allah halice shi. Sai Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, ya halice shi ne daga digon mani, daga ruwan mani halice shi, faqaddarahu, Allah ya gwargwada shi.
Na'am.
Sannan ya aje shi a ciki yayi iya zaman da Allah ya so, ranar fitowa duniya kuma ya fito. Sannan sai Allah ya ce su masabila yassara, sannan hanyar da zai biya fito duniya sai Allah ya sauƙaƙa shi, ya fito duniya ya zama ɗan adam mai rayuwa, ya girma har ya san ciwon kansa, ya mallaki hankalin kanshi, haka Allah ya bashi iya shekarun da zai ci.
Na'am.
Allah ya ce yana nan wata ran summa amatahu, sannan kuma sai ya kashe shi.
Na'am.
Summa amatahu. Rumar fanka ya dango ne ko yake lakati bayan. Summa amatahu. Allah ya ce sannan shi Allah shi zai kashe kayansa. Fa aqbarahu, kuma sai ya sa shi a kabari, ma'ana ya kabartar da shi, a sa shi a barzak, a rufe shi. Ya kashe kuma ya rufe shi. Sai Allah ya ce summa iza sha'a, sannan idan Allah ya so an sharahu, sai ya tada shi.
Na'am.
Shi ya saka a wata aya sai Allah yake kalubantar dan adam, musamman wanda ya kafirce. Allah ya ce awalam yara linsanu anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa kasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim.
Mm.
Allah ya ce shin dan adam baya ganin cewa mun halice shi daga digon mani ne, fa iza huwa kasimun mubin, har yazo yake kusuma da mu a bayyane, mu faɗa ya faɗa. Wa daraba lana masalan, har yake buga misali gare mu, wa nasiya kalka, ya manta halittar shi. Kala sai ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim, waye zai iya tada kashin da ya riddige ya zama babu shi? Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ubangijin da ya halicce ta daga babu, daga farko, to shine kuma zai tada ita. Huwa bi kulli khalqin alim, Allah ya san da halittunsa, duk halittunsa Allah ya san su. To wannan duka ayoyin suna nuna dan adam ya kamata dan adam ya gane, ya shiga taitayinsa. Haka kuma a wasu ayoyi sai Allah ya ce afasibtumu annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah ya ce afahasibtumu annama khalaqnakum abasan, shin wai ku mutane kuna tsammanin mun halice ku ne dan wasa? Afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un, cewa ku ba za ku dawo gare mu ba? A'a, kar yayi tunanin haka. Dan adam Allah ya halicce shi ne dan abubuwa da dama. Wata aya guda ɗaya ta nuna ta ce, Allah ya ce mun halicci dan adam ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mana. Kaga kina Allah yana buƙatar wani abu a gun dukkan halitta. Shi ya saka duk wanda kaga an halicce shi, an haife shi, ya fito duniya, to Allah ya halicce shi ne yana musulmi, sai dai ya kafirce daga baya ta tarbiyyar masu tarbiyyar shi.
Kamar yadda hadisi ya tabbatar, kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Duk abin haifa za a haife shi na musulmi ne akan fidara ta Islam, sai dai daga baya iyayensa su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi. Amma kowa ya zo duniya musulmi yake zuwa, sai dai daga baya kafirci. Saboda haka yan uwa, ya kamata mu ringa tunowa da cewa akwai yadda muke rayuwa a nan duniya, to kuma akwai wata rayuwa ta gaba. Akwai zaman kabari, akwai kuma filin kiyama. Kafin ma ka je ga makoma ta aljanna din ma, ga filin kabari, ga zaman kabari, ga kuma filin kiyama.
Za mu iya ɗaukan kiran nan.
Na sai na Usmanu, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa ya fi tsoron kabari.
Assalamu alaikum Rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Fiye da komai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka dai.
Malam Gani Makwatar, ina gajiya?
Ya, muna lafiya, Mala Ali.
Lafiya, ya jama'a, ya mala?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Allah ya an ga wannan an zauna.
Eh, an zauna yanzu, wanda kana tambayar ma za ka iya gabatarwa.
To alhamdulillah. Tambaya ce akan yan ɓangaren fitira ne da komai da komai, tunda kamar tuwa ya za fitira ko.
Eh, sosai kwa.
To kamar in an fito da mamaci.
Na'am.
Su mamu wacce niyya za su yi ta wajen sallah?
Oh, wato kana nufin idan an fito da mamaci wajen abin nan sallar jana'iza.
Wajen sallar jana'iza.
Eh, mamu wace niyya za su yi?
Yawa, sannan kuma idan an yi wankan gawa, saboda wasu ina ganin ana suna wankan gawa, idan suka yi wanka kuma suke yi da suka sutura, sannan zo su yi sallah, sai su canza rigar jikinsu, sannan zo su yi alwala a yi sallah da su.
Oho, wato wasu idan suka yi wankan gawa sai sun je sun canza suturan jikinsu, sannan su zo su yi alwala a yi sallah da su.
Yawwa, to akan haka wasu ma suka rasa sallah.
Oho, eh.
Mutum yakan yi wanka kuma a zo a yi sallah babu shi.
Eh. To masha Allah, wannan su ne tambayoyinka ba?
To, su ne tambayoyi.
Yawwa, niyya dai yadda su masu sallan jana'iza za su yi da kuma masu wanka idan suka yi wa gawa wanka suke zuwa su canza kayan su zo canza alwala. Eh, to masha Allah, Malali, mun gode. Anna masha Allah. Malali daga jihar Kano kenan.
Mala Aliyu.
Na'am. Aji tambayar sa mana.
Na ji tambayar sai na tambaya kan niyya da kuma abin da ya shafi mai wanka in yi, wasu suna za su sake tufafinsu.
Eh, kuma akwai wasu tambayoyi guda biyu ma da suka bullo a nan jihar Yobe daga Yunusari.
Na'am.
Wanda ya shafi su wanka ɗin dai, sai a haɗa sai a musu lokaci da insha Allah.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Eh, na'am.
To kamar yadda muka gabatar a muƙaddimar mu dai shine, wato ɗan adam ya san cewa yana da wata rayuwa ta gaba.
Na'am. Na'am.
Zaman kabari, sannan filin kiyama.
Na'am.
Da abin da ya shafi filin kiyama. Sai na Usmanu Zunnuraini radiyallahu anhu yake cewa ya fi tsoron zaman kabari.
Na'am.
Aka ce masa, ya sayyidi, ga filin kiyama, tashin kiyama, kake magana kabari kaɗai? Sai ce, eh, ai kabari kai kaɗai ne.
Na'am.
Ya ce amma filin kiyama kuma akwai rububi, mutane ne da yawa.
Na'am.
Amma ya ce kabari kai kaɗai ne, ita ce matsalar, in ji sai na Usman.
Na'am.
To wannan bayin Allah kenan wanda sun ƙetare komai amma suke tunanin zaman kabari. To ya gamu da bamu da tabbas? Kaga ya kamata mu ya zama muna cikin taitayi mu kenan.
Gaskiya ne.
To a abin da ya shafi wannan, shi ɗan adam bayan ya rayu, bayan ya zo ga mutuwa, musamman musulmi, in aka ce mutum musulmi ne, to in aka ce ya zo a matsayinsa na musulmi, to yana da tsari.
Na'am.
Komai nashi yana tafiya ƙarƙashin tsari ne na Islam. Rayuwarsa gaba ɗaya kaf yana ƙarƙashin tsari na Islam.
Na'am.
Shi ya saka ma idan muka duba shi musulmi, ma'anar musulmi shine wanda ya miƙa wa Allah wuyansa.
Na'am.
Wanda ya miƙa wa Allah wuyansa. Wa manaslamu, wa manaslamu, wanda ya fi musulunta, wanda ya fi miƙa wuya.
Na'am.
Aslama.
Na'am.
Duba Annabi Ibrahim alaihi salam, yana cewa iza qala lahu rabbuhu aslim.
Na'am.
Qala aslamtu li rabbil alamin.
Na'am, na'am.
Ko?
Na'am, haka.
Rabbana waj'alna muslimaini laka.
Na'am.
Dhurriyyatina ummatan muslimatan lak.
Na'am.
Sannan Annabi Yaqub Yana cewa ‘'ya'yansa, ya baniya ma ta'buduna min ba'di iza hadar Yaqub al-mautu.
Qala li banihi ma
iza qala li banihi ma ta'buduna min ba'di.
Na'am.
Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan.
Na'am.
Sai suka ce me? Wa nahnu lahu muslimun.
Na'am, na'am.
Wa nahnu lahu muslimun.
Muslimun.
Mu mun miƙa wuyan mu gare shi.
Wato na fahimci wannan, kamar misali shi rayuwar musulmi, ɓangarensa da ibadarsa da mu'amalarsa duka a ƙarƙashin tafiyan addinin musulunci yake.
Dukka.
Da mu'amala da ibada duka, akan iya samun kaucewa a ciki, akan iya samun yin daidai a ciki, ko da da mu'amala ne misali.
dukka Ko da menene.
Na'am.
Ya zama dai ya san cewa yana tafiya ne ba kawai kara zuba ba.
Na'am.
Ba kara zuba yake ba shi musulmi.
Na'am, na'am.
Shi ya saka Allah yake ga annabi su ce qulinna salati wa nusuki wa mahayai wa mamatiya lillahi rabbil alamin.
Na'am.
La sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Na'am, na'am.
To kaga wannan rayuwar gaba ɗaya haɗa yi qulinna salati wa nusuki wa mahayai wa mamatiya lillahi rabbil alamin.
Na'am, na'am.
Komai na ɗan adam yana tafiya ne kawai ƙarƙashin tsarin Allah, ya Allah ya ce. Shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salam, wato rayuwarsa ta zama makaranta. Duk abin da manzon Allah yake karatu ne, karantarwa ne. Hatta zama, malamai suka ce hatta zaman manzon Allah, in kaga ya zauna to irin zaman Allah ya ce masa yi a daidai lokacin.
Na'am.
In kaga manzon Allah ya tashi, Allah ne ya ce mar ya tashi.
Na'am.
In kaga manzon Allah ya shiga gida, Allah ne ya ce masa shiga gida. In kaga ya fito, Allah ne ya ce masa fito. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da zai yi, ko furici ko aiki, kawai baya sai da umarnin Allah ta'ala. To wannan ya ta sa aka tsara musulmi su ma ya zama suna ƙarƙashin wannan jagorancin na manzon Allah. Duk abin da za ka yi, mai annabi ya ce.
Na'am.
Ya annabi ya ce ai, ya Allah ya ce ai abu. Wannan shine zai sa ka zama ahlus sunnati na hakikata.
Na'am, na'am.
Kai mai bin manzon Allah ne sau da kafa, sau da kafanka kawai kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an hana ka hannu, in an yi maka umarni ka bi umarni.
Ga wata kira ta shigo.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Gwani, barka da yamma.
Na barka, muna lafiya. Daga ina, da wa muke magana?
Lafiya. Na'am, ina kana magana da Yakubu Muhammad Unguwar Jibrin, mazaunin garin Kaduna yanzu haka.
Oho, Unguwar Jibrin, mazaunin garin Kaduna.
Eh, ina garin Kaduna ba.
To, masha Allah, mala yana jin ka.
Yawa, na ina yi wa Ashak Gwani Haruna Gashuwa fatan alkhairi.
Masha Allah, mun gode. Mala yana ji.
Yawa, sannan ina da tambaya, sai dai amma kuma tambayar na kaman bai shafi maudu'in da ake kai ba yanzu haka.
To, ba damuwa, gabatar da ita.
Na Malam Gwani, ina tambaya ne game da tahiya, kamar yadda malamai suke cewa a zaman tahiya na biyu ana son a karanta salatin annabi.
Sallallahu alaihi
To shi yawa, shi wannan salatin annabi akwai wanda aka ware ne aka ce za ko a mutum zai karanta kamar irin salatul fatiha haka da sauransu da haka.
Na'am. Wato kana tambaya dai a salatin da ake a cikin tahiya, akwai wanda aka ware ne ko kuma za a iya yin kowanne?
Yawa, na'am.
Eh, wannan ita ce tambaya ta ka ba?
Yawa, shine tambaya na farko.
To, wana jin ka to.
Tambaya na biyu kuma shine kamar haka, misali kamar ina bin liman sallah.
Na'am.
Kamar sallan da ake bayyanawa.
Na'am.
To saboda masallacin namu kamar ba sabika ne, ko dai liman baya karatu baya fita.
Na'am.
To kamar ni da nake masa a gefe, zan iya karanta Fatiha ne a zuci ko kuma dai kawai zan shiru ne kawai yayin da ya ruku ni ma ne ruku?
Oho, to kuma harkokin a bayyane ne ko kuma abin asirce?
Na
Oh, a bayyane.
Su asuba.
Oho.
To wannan shine tambaya na zuwa ga shak.
Kai da baka jin karatun nashi, ko za ka iya karanta Fatiha kake nufi ba?
Yawa, na'am, eh.
Eh, to shikenan. Masha Allah. To masha Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Masha Allah.
Shi ya saka idan muka duba.
Ka ji tambayar ta
Na ji tambayar ta sadaka. Malam Yakubu Muhammad daga Kaduna ko?
Anguwar Jibrin Kaduna ba.
Wato in muka duba, domin rayuwar ɗan adam ta yi kyau.
Na'am.
Ya zama ya rayu rayuwa mai kyau, lokacin mutuwa ya mutuwa mai kyau.
Na'am.
Lokacin komawa Allah, ya komawa Allah a hali mai kyau.
Na'am.
Kuma ya tadda Allah a hali mai kyau. Haka ake buƙata ga dukkan musulmi.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Ka rayu rayuwa mai kyau, hayatan ɗayyiba.
Na'am.
Sannan ka mutu mutuwa ɗayyiba.
Na'am.
Sannan ka haɗu da Allah liƙa'in da yake babu wata matsala.
Ƙasa, yawa, ƙasa.
Liƙa'in da yake ba wata matsala. Ko? To, shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa rayuwa.
Na'am.
Mu kula da nan sosai.
Na'am.
Sai ya haɗa rayuwar gaba ɗaya a cikin abu shida.
Na'am.
A cikin abu shida. Abu shida nan inda za a same su a da'ira ta musulmai.
Na'am.
To, an gama komai.
Gaskiya ne.
Abu shidan nan kawai.
Na'am.
Duk abin da ake da buƙatar a yau mu musulmai mu yi shi.
Na'am.
Yana cikin shidan nan.
Na'am.
In muka samu wannan shidan, to duk abin da zai biyo bayan shidan nan kawai wani abu ne wanda bai taka kara ya karya.
To, gaskiya ne.
Abu shida.
Na'am. Abubuwa ƙwaya shida.
Shida.
Na'am.
Yanzu duk in kana da buƙatar in yi wani abu.
Na'am.
Ko ina buƙatar ka yi wani abu.
Na'am.
Muna buƙatar su yi wani abu, mu yi wani abu.
Na'am.
To abu shidan nan.
Oh.
Wata da'ira ce mai girman gaske.
Na'am.
Abu shidan nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abi Umama.
Na'am.
Manzon Allah sai yake cewa, "Ukfulu li sittan.
Na'am.
Akful lakum aljanna."
Na'am.
Ka ji magana?
Na'am.
Ukfulu li sittan.
Na'am.
Akful lakum bil janna.
Wani kiran ya shigo.
To bismillah, daga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka da ya sayyidi.
Yawa, barka, muna lafiya.
Ya ƙoƙari, ya ji ta yadi.
Insha Allah, alhamdulillah.
Yanzu ne ko?
Eh, gashi nan ma ana gabatarwa. Da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad bin Muhammad.
Na'am, daga ina?
Daga Gashuwa ne.
Oh, na'am.
Da Allah ina neman a yi mun afuwa, abin alfarma ta wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Zan shigo da wani magana sabanin yadda aka tsara akan program din.
To, bismillah, malam yana jin ka.
Da Allah, wai ya halatta mutum akan amfanin shi na gona sa Qur'ani idan ya zanto yana tare da wanda yake tunanin su ne barayinsa akan gona ko kuma su suke iya cin amanarsa?
Oho, yana gani yana zaton wasu daban. Hello?
Wanda yake tare da su dai. Su suke cin amanarsa.
Oh. Oho, yana zargin wasu ne wanda suke tare da shi suke ƙoƙarin cin amanarsa.
Eh, akan gonarsa ba, ko su sa mai dabobi da gangan ko kuma su dinga zagawa suna mai ɗauki wani dai abin da ba shi ba da kawai shari'a ta yadda sa Qur'ani a kai ko kuma akwai wani taimako da malam zai iya badawa a kai?
Oho, wato kai dai tambayar shari'a ta yadda mutum ya sa Alƙur'ani akan barnan da ake mai a gonarsa kuma bayan yana zargin wasu a ciki.
Yawwa, kuma akwai wanda yake tare da su wanda kuma su dama yana ganin alamun kamar su ne suke abin.
Eh, alamu zargi ne ai.
Eh, bai da yaƙini dai kawai.
Yawa, to shikenan. Mun ji magana. Waye ne kace? Muhammad, Muhammad ko?
Muhammad bin Muhammad Gashuwa.
Na, Muhammad bin Muhammad Gashuwa, to mun gode. Insha Allah, malam ya ji tambayar ka.
Ina neman afuwa dai.
To ba damuwa, insha Allah. In kana tare da mu kai tsaye yanzu zaka ji amsar ka insha Allah.
Na'am, to ina godiya, ina godiya, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.
Allah kara mana lafiya.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin.
To alhamdulillah. Muna kan wancan tsari.
Na'am.
Manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sai haɗa rayuwar cikin abu shida.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce, "Ukfulu li sittan," hadisin Abi Umama.
Na'am.
Ukfulu li sittan.
Na'am.
Akful lakum bil janna.
Na'am. Wato inda Allah ya sa mutane sun bada wannan abu shidan.
Yawwa. To annabi ya ba su aljanna.
Aljanna, na'am. Na'am.
Ukfulu li sittan.
Na'am.
Akful lakum bil janna.
Na'am.
Ku lamunce mu abu shida.
Abu shida. Na'am.
Ni kuma zan lamunce muku aljanna.
Na'am.
Haka manzo Allah ya ce.
Sallallahu.
Kaga fi'ili ne amrin ka kula. Ukfulu Li ukfulu li sittan.
li janna. Na'am. Wato umarni ne.
Umarni ne. Ukfulu li sittan.
Na'am.
Ku lamunce mu abu shida.
Na'am.
Akful lakum bil janna.
Na'am.
Ni kuma sai in lamunce muku da aljanna. Zan ba ku aljanna.
Masha Allah. Na'am, na'am, na'am.
Ma'ana shine kawai.
Na'am.
Ku kula da abu shidan nan.
Na'am.
Ku lamunce abu shida, zan ba ku aljanna.
In dai kuka kula da wannan abu shidan.
Yawwa.
Kawai na ba ku aljanna.
Na ba ku aljanna, haka manzo Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na farko sai ya ce, "Iza haddasa ahadukum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fala yakzib.
Na'am.
Wa iza utumina fala yakhun."
Na'am.
Wa iza wa'ada fala yukhlif. Guddu absarakum wa kuffu aydiyakum.
Na'am.
Wa hafazu furujakum.
Na'am.
Abu nawa kenan?
Shida.
Shida. Na farko alayhi salatu wassalam ya ce ukfulu li sittan, ku lamunce mu abu shida, akful lakum bil janna, sai lamunce muku aljanna.
Na'am.
Na farko sai manzo Allah ya ce iza haddasa ahadukum, idan ɗayan ku zai magana, fala yakzib, kar ya ƙarya.
Na'am.
Nawa? Ɗaya.
Ɗaya.
Idan ɗayan ku zai magana, dan Allah kar ya ƙarya.
Na'am, wato in mutum zai magana ya gaskiya kawai.
Yawwa, kar ya ƙarya.
Na'am, wato ya lamunce abu ɗaya.
Ya lamunce abu ɗaya, ya ba da ɗaya.
Na'am, na'am.
Sannan na biyu sai ce wa iza utumina.
Na'am.
Idan aka danƙa mar amana.
Na'am.
Fala yakhun.
Na'am.
Kar ya ci amana, kar ya ha'inci.
Na'am.
Nawa?
Biyu. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Yawwa, muna lafiya.
Hadisi ya ringa.
Lafiya kalau, an lafiya.
To, lafiya kalau. Da wa muke magana?
Kana magana da Tijjani Mustapha.
Na'am, Tijjani Mustapha daga ina?
Daga Yusufari.
Daga Yusufari?
Eh.
To, masha Allah, malam yana jin ka.
To malam, da Allah ni ma wata ya tambaya ce zan yi, amma ai abuwa bata danganci abin da ake magana kan ba.
To, da wannan namu dai sun fita daga maudu'i yau.
Na'am.
To, shi kenan, bismillah.
Yau malam, akwai mutane da dama zaka ji suna wasu maganganu kan cewa wai abunan Alkur'ani mai girma da ke yin halitta, shin wanne ya fi wani? Shine ina son ƙarin bayani a
To, lalle tambayar ta ga babba ce ƙwarai.
Na'am.
Nace tambayar ta ga babba ce ƙwarai.
Yawwa, to shine ina so a ɗan warware min da Allah, ina ɗan buƙatar ƙarin haske a kan.
To masha Allah, an kana tare da mu kai tsaye insha Allah zaka ji amsar ka.
To madalla.
To masha Allah. To masha Allah.
Ina
To yawa, masha Allah.
Tambayar sa kan me?
Allah wai.
Yunusari ko Yusufari?
Eh, daga Yusufari. Malam Yakubu ne ce ko daga Yusufari?
Tijjani.
Malam Tijjani Mustapha ce daga Yusufari yake. Eh, tambayar tasa ya ce wai ana ta ce ku ce wai kamar dai irin abin da wannan malamin na ya cewa wai ya cewa tsakanin annabi da Alkur'ani wanne ne fi girma, inda aka yi ta maganganu dai da dai mun ji amsar yadda take. Tambayoyin namu suna taruwa ka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce idan aka muna kan hadisi a daina daga kira.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku lamunce ma abu shida.
Na'am.
Lamunce muku ba ku aljanna.
Na'am, na'am.
Na farko sai ya ce iza haddasa ahadukum fala yakzib.
Na'am.
Idan ɗayan ku zai zance kar ya karya.
Na'am.
Wa iza utumina fala yakun.
Na'am.
Idan an bashi amana kar ya ci.
Na'am.
Wa iza wa'ada fala yukhlif.
Na'am.
Idan yi alƙawari kar ya saba.
Na'am.
Abu ukun nan sun shafi rayuwa duka.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka kula sun shafi rayuwa duk mu'amala.
Sun shafi Na'am, duk mu'amala.
Ba sa buƙatan ukun nan.
Gaskiya ne.
Ba sa so a sa ukun nan.
Gaskiya ne.
Ba mu'amala ba ta buƙatar Ƙarya.
ƙarya. Na'am.
Mu'amala ba ta buƙatar cin amana.
Cin amana. Na'am.
Mu'amala ba ta buƙatar karya alƙawari.
Na'am.
In aka samu gaskiya, aka samu riƙon amana, aka samu tsaida alƙawari, rayuwa ta gama haɗuwa wuri ɗaya cif.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Ko ƙasa ce in ta gino akan abu ukun nan, to ƙasa za ta ci gaba.
Na'am. Na'am.
Ko al'umma ce ta gino akan abu ukun nan za ta ci gaba. Ko jiha, ko ƙaramar hukuma, ko gida, ko wani society haka, ko wace irin jama'a da in sun haɗa akan abu ukun nan, to za su ci nasara a rayuwarsu.
Wallahi rasa ta ne yasa muka shiga halin da muka shiga yanzu ai, musamman a ƙasance.
Yawwa, rasa wannan ukun shine yasa ake shan wahala a zamantakewa na ƙasashe.
Eh, na'am, na'am.
Sannan na huɗu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guddu absarakum.
Na'am. Na'am.
Ku rintsa idanu. Guddu absarakum, ku rintsa idanunku. Ai akwai abu da yawa a ciki.
Na'am.
In wani abu ya taso, misali na wani abu mara kyau, ana so ka kiyaye mutunci ka, sai a ce wani ka kauda kanka, ka kauda idanka akan abu kaza.
Ka kauda kai. Na'am.
Eh? Wane ka kauda idanka akan abu kazan nan. Ba duk abu ne zai zamana sai ka same shi ko sai ka yi mu'amala da shi.
Na'am.
Ka kauda ganin ka kawai akan
Wato rayuwa dai ba ta bai mutum dukkan abin da yake so.
duk Dama ba ta bayar.
Na'am.
Dole ka rintsa idanka daga kallon haramun, daga bibiyar haram kowane iri wanda ido zai gani.
Na'am. Na'am.
Karkashin wannan guddu absarakum, shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai, iyyakum wal julus ala turuqati.
Na'am.
Na hana ku zama akan hanya. Sai sahabbai suka ce, ya rasulullahi, malana buddun fi majalisina wa naqudu fiha, ba makawa sai mun zauna akan hanya din, mu zauna mu tattauna abubuwan mu. Sai ya ce, to in abaitum fa atu tariqa haqqahu.
Na'am.
In dole sai kun zauna, to ku ba hanya haƙƙinsa. Qalu wa ma haqqu tariq ya rasulullah? Sai suka ce, me haƙƙin hanya ya rasulullah? Me haƙƙin hanya din? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, kaffu araddu salam wa kafful aza, sai ce wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Na'am.
Kaga wannan duka yana ya shafi wancan gaddul basar din ai.
Na'am.
To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a na huɗu sai ya ce guddu absarakum, ku rufe, ku rintsa idanunku. Na biyar ko? Na biyar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kufu aydiyakum, ku kame hannayenku. Wa kufu aydiyakum, ku kame hannayenku. Ma'ana kada hannunka yi zalunci, kada ka yi zalunci da hannunka, kada ka aikata wani abu mara kyau wanda hannu yake aikatawa, ko ta rubutu da bayro, ko ka ɗauka ka yi wa mutum wani abu da hannun, ko ka yi fashi da makami, ko ka yi sata, ko ka yi duka, ko ka yi mari, ko wani abu dai, ko mun kankantar abin da hannu zai aikata. To manzo Allah ya ce da Allah a daure alamun ce a kame hannu, ko fu aydiyakum, ku kame hannayen. Sannan na shida sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa hafazu furujakum, ku kiyaye gabanku, kar ku yi zina, kar ku yi luwaɗi, duk abin da ka san ana yi da gaba mara kyau kar ka yi shi.
Na'am.
To wannan abu shida in muka lamince wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya lamince mana aljanna kawai.
Na'am. Wato wannan abu shida.
Eh, in dai aka samu wannan shida to aljanna wala shakka.
Na'am, aljanna wala shakka.
Yawwa, wannan shine asalin aljanna wala shakka wanda aka samu.
Na'am.
In dai aka samu wannan guda shida.
To masha Allah.
Kaga wannan ya shafi rayuwa.
Gaskiya ne.
Shikenan a ƙarƙashin wannan.
Na'am.
Idan muka dawo, musulmi in ya zama ya samu wannan rayuwar tasa ta yi kyau, ya samu rayuwa mai kyau, ya rayu cikin azakaru, ya mutu cikin azakaru.
Na'am.
To wai in ya zo lokacin da ya kwanta rashin lafiya, ba rashin lafiya shine ake ganin hanya ta tafiya ba?
Na'am.
Ta nan ne zaka ƙara tausaya wa ɗan adam lokacin da ɗan adam ya zama ba shi da lafiya, ba komai ba ne shi.
Na'am, na'am.
Ta nan zaka tausaya wa ɗan adam ko ya yake. Shi ya saka sai rayuwa ta nuna, take nuna yadda ɗan adam ɗin kansa yake in ya zama na ba shi da lafiya.
Na'am.
Shi ya saka ma a baka da lafiya ma sai aka ce to ɗan uwanka mai lafiya kar ya bari ya zo ya gaida kai.
Gaskiya ne.
Haƙƙinka ne. A hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul muslimi alal muslimi sittun.
Na'am.
Haƙƙin musulmi akan musulmi abu shida ne.
Na'am.
Iza laqitahu fasallim alaihi. Manzo Allah ya ce idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi kamar sallama, haƙƙinsa ne.
Na'am.
Da ka haɗu da shi ka assalamu alaikum, kamar sallama, ko ka san shi ko baka san shi ba.
Na'am.
Ka sallama mar haƙƙinsa ne. Sannan sai ya ce wai za da aka fa ajifu, idan ya kira ka akan wata buƙatarsa ka amsa mar haƙƙinsa ne.
Na'am.
In ya kira ka akan buƙata to ka amsa mar haƙƙinsa ne.
Na'am.
Wa iza adasa fa hamidallaha fa shamminhu. Sai manzo Allah ya ce idan kuma yayi atishawa ya ce alhamdulillah, to ka gaishe shi ka ce masa yarhamukallah.
Na'am.
Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa iza marida fa uthu.
Na'am.
Idan ya kwanta rashin lafiya ka je ka gaishe shi.
Na'am.
Na shida sai manzo Allah ya ce wa iza mata fatba'ahu, idan mutum ya mutu kuma to haƙƙinsa ne ka bi ka kai shi makwancinsa kabari, ka je jana'izar shi.
Na'am.
To a cikin wannan shikenan mutum ya kwanta ba lafiya dole ka je ka duba shi, haƙƙinsa ne ka je ka duba shi. A yanayin yadda Islam musulunci ya tsara zuwa duba mara lafiyar ma ana buƙatar in ka je in ka zauna a gurin ba a buƙatar ka daɗe a gurin duba mara lafiya.
Na'am.
Ɗan lokaci kaɗan sai maza Allah ya ce kuma kai mara addu'a. Kafin addu'a kuma ka nuna masa cewa wannan jinya tasa mai sauƙi ce.
Na'am.
Ka daɗaɗa mara rai kuma kai ƙoƙari ku haɗa hannu da shi ko ka ɗaura hannunka a jikinsa zai ji daɗi. Ka ɗaura hannunka a jikinsa ka nuna masa jinyar nan ba komai ba ne, an yi irin ta da yawa an tashi. Sannan sai kamar addu'a. A cikin addu'a manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan addu'ar ya karanta so bakwai a gun mamaci to ba zai mutu a wannan jinyar ba. As'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Ka yi so bakwai ka shafa.
Sai ka tashi ka fita. In ka fito kuma kar ka je ka ringa bada labarin wani abu da ka gani a gun shi mara lafiya. Musulunci bai yarda.
Na'am, na'am.
Ko me ka gani, bai kamata ka zo kana faɗan cewa wani haka yake jikin nan nasa, wani ashe halin da yake ciki kenan. Ka san wani shi kawai buƙatarsa ya daidaita rashin lafiyan mara lafiya. Ba a buƙatar haka. Manzo Allah ya ce duk wanda yake irin wannan, to shi wancan zai samu lafiya, kai kuma sai Allah ya jarrabe ka. Allah ya kiyaye. To shikenan, in har jinya ta kai yadda za a ci ya zo barin duniya, to shi ake kira al-muhtadar.
Na'am. Al-muhtadar.
Yawwa.
Na'am.
Mutum ya zo gargara kenan.
Na'am.
A lokacin ne Allah yake goranta jama'a, ya ce falaula iza balagatil hulqum.
Na'am.
Wa antum hina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin.
Na'am.
Tarji'unaha in kuntum sadiqin.
Na'am.
Garan ya zo fita, Allah ya ce ku mai da ran mana in kuna da gaskiya, ku hana mu karɓi ran. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im.
Na'am.
Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana minal mukazzibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim.
Na'am.
To wannan duka wasu kaso ne wanda dan adam dole sai ya ɗauki kaso ɗaya a ciki. In ma dai mutum ya zama minal muqarrabin, in ma ya zama min ashabil yamin, in ma ya zama minal mukazzibin ad-dallin. Allah ya kiyaye mu daga ƙarshe. To shikenan, lokacin da mutum yake gargara, ana buƙatar, ba ko ake buƙata ya zama a gurin sa. Ta ya ake gane gargara?
Na'am.
Ta ya ake gane mutum ya zo gargara?
Al-ihtidar ɗin.
Ta ya ake gane?
Na'am.
Musulunci bai bar kuma malamai suka ce lokacin gane mutum ya zo gargara shine za ga idanunsa sun buɗe ba sa kiftawa.
Na'am.
To mutum ya zo gargara kenan.
Na'am.
Idanunsa ya zo ya idanun sun buɗe ba kiftawa.
Na'am.
To a daidai wannan lokacin abin da addini yake buƙata shine a fuskantar da shi alƙibla.
Na'am.
Ya kalli gabar, sai a kwantar da shi a gefensa na dama, ƙirjinsa ya kalli gabar da fuskarsa. A lokacin ba a buƙatar duk wani abu mai hoto-hoto a gurin a ɗauke su. Malamai suka ce ko mace in tana haila ba a buƙatar ta zo inda yake.
Na'am.
Saboda baƙin mala'iku za su zo gurin.
Ga wani kiran ma shigo.
Yawwa, baƙin mala'iku za su zo gurin.
Na'am.
Bismillah.
Na
A ɗaga kira.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullah. Da wani tayi lafiya.
Barka, muna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Da alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ƙara mana lafiya.
Amin ya rabbi. Da wa muke magana?
Ne kuna magana da Abba Abdullahi ne.
Oh, Malam Abdu Abdullahi daga ina?
Abba.
Daga nan Abuja.
Oh, daga Abuja. Malam Abba Abdullahi ba. Daga Abuja.
Na kira ne kawai wallahi in gaida malam, wallahi ina jin daɗin shirin ku ne sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, mun gode. Malam yana jinka.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara malam lafiya.
To amin ya rabbi, amin amin.
So mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Abba, mun gode, mun gode. Allah ya saka da To amin amin ya rabbi, mun gode.
Da fatan za a tashi lafiya insha Allah. Masha Allah.
To masha Allah. Sannu.
Kaga kenan akwai buƙatar shi ɗan adam ya zama a kowane lokaci ana tsara mar yanayin yadda yake. To a daidai wannan lokacin ko mace mai haila ba a buƙatar ta shigo, ko da matarsa ce.
Na'am na'am. Oh. Ta shigo gurin.
Yawa, ko matarsa ce.
Na'am na'am.
In mace ce kuma ko 'yar uwarta ce mai haila, ba a buƙatar ta shigo.
Na'am.
To a lokacin abin da ake buƙata shine talqin.
Na'am.
Talqin.
Talqin.
Yawwa.
Na'am.
Shine a laƙana mar kalmar shahada.
Na'am.
Yadda talqin yake shine a lokacin kai mai zaman jinya ka ringa kalmar shahada.
Na'am, wato karan kanka kana kalmar shahada.
Kawai ka ringa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Na'am. Na'am na'am.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Na'am.
Abin da zaka ke yawan faɗa. Kar ka ce masa kace.
Na'am.
Ba a ce masa kace.
Na'am.
Kana faɗa in ya cafka yayi shikenan.
Na'am.
Idan ya faɗa to sai kai shiru.
Ko idan ya faɗa.
Ba a ƙara maimaita.
Na'am.
In ya faɗa sai a yi shiru.
Bukata ta biya.
Yawwa.
Na'am.
Sai dai in magana ya shiga tsakani.
Na'am.
Da ya faɗan kuma sai ya furta wata magana.
Na'am.
To sai a ƙara dawo masa da Yawwa.
Na'am, da talqin ɗin. Na'am na'am na'am.
Saboda in dai ya faɗa ɗin bai shigo da wata magana ba, ko tazara ta shiga ɗin, kawai in ya cika a wannan halin, to ɗan aljanna.
Na'am. Na'am. Wato ya zama man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna.
kalamihi dakhala
Na'am na'am.
To wannan kenan.
Na'am.
To kafin mu ci gaba, akwai buƙatar mu amsa tambayoyi.
Na'am. Eh, tambayoyin sun taru, kuma akwai na farko farko ma a jeri ga suna.
To kamar mai tambayar farko shine Malam
Wannan na hannun na da shi za mu fara wannan.
To bismillah.
Su ne na farko.
To bismillah.
Wato Malam Bamai ne shi daga Inusari ne shi ma.
Na'am.
Yana tambaya ne akan, kuma tambayarsa akan maudu'in da ya shafi mu ne, tambayoyi ne guda biyu.
Na'am.
Ya ce mana shin in an yi rasuwa mace ko namiji, shin a maza ne za su mata wanka ko kuma a maza ne suke wankan gawa, ko kuma a mace ce take wanke ta, namiji namiji ne yake wanke ta?
Na'am.
Shi ne ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambayar sa ta biyu kuma yana cewa idan aka kai gawa kamar a can a makabarta, addu'an da ake yi shi ne yafi ko kuma wanda ake zuwa nan gida ake yi shi ne yafi?
Na'am.
Yawwa, shi ne tambayoyinsa guda biyu da ya aiko. Ya ce muna godiya malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Alhamdulillah.
In ji shi nan.
To Malam Bamai daga Inusari, Allah ya amsa doyen da kai mana tare da kai duka. Wato tambayarsa ta farko shine wankan wankan gawa.
Yawa, Wankan gawan maza ne kawai suke yi ko kuma a mace mace ce take masa, namiji namiji ne
To ya danganta.
Na'am.
Misali, musulunci ya tsara kamar yadda muka ce.
Na'am.
In mutum ya zan babu, in namiji ne,
Na'am. Na'am.
to maza ne za su yi mar wanka.
Na'am.
Kuma wajen wankan ana buƙatar a samu 'yan uwansa na jikin shi.
Na'am.
'Yan uwansa na jikin shi.
Na'am.
In ta kama, in kana da 'ya'yansa su mar wanka.
Na'am.
Mace ba ta wa namiji wanka in ba matarsa ba.
Na'am.
Matarsa za ta iya mar wanka, ya halatta.
Na'am.
Haka nan miji zai iya matarsa wanka, ya halatta.
Na'am.
Matar shi, tsakanin mace da miji akwai wannan.
Na'am. Oh, tsakanin mace da namiji.
Akwai wannan.
Kawai ko a akasi, kowanne daga cikin su yi wa ɗaya yayi.
Ya Yawwa.
Na'am, na'am, na'am.
Amma in misali namiji ne ya mutu, ya rasu, to maza su za su yi mar wanka.
Na'am. Na'am.
Haka in mace ce ta rasu, mata su za su yi mata wanka.
Na'am. Na'am.
In har mijin bai shiga ba kenan.
Na'am.
Amma a matan sai a samu na kusa da ita, na jikinta kud da kud, su ya kamata su mata wanka.
Na'am.
Haka shi ba namijin a samu na jikinsa kud da kud ya kamata su yi mar wanka.
Na'am.
In ba a samu ba, to a tabbatar wanda za su yi wankan nan mutane ne wanda ba sa fidda sirri.
Na'am.
Duk abin da suka gani jikin mamaci ba za su fito su faɗa ba.
Na'am.
Sai a yi wankan, wannan kenan.
Na'am.
Sannan sai fuqaha suka ce idan ana cikin tafiya ne misali, ko kuma a wuri ɗin ma ko ba tafiya ba, sai ta kama sai mace ta rasu. Da mace ta rasu sai ya zamana a gurin ba matan da za su yi mata wanka.
Oh, kawai he maza a gurin.
Yawa, sai maza.
Na'am.
Kuma a mazan nan ba zu maharamin ɗinta.
Na'am.
Ba mabucin haramcinta.
Na'am, na'am.
Duk gaba ɗaya a janib ne.
Na'am.
Ba wani wanda za a ce ɗan uwanta ne wanda zai halitta mata wanka.
Na'am.
Kuma ba mata. Duk maza ne. To a nan sai malamai suka ce ba zai yi mazan su mata wanka ba.
Na'am.
Abin da za shi ne ya samu mutum ɗaya shi ma wanda kamar dattijo haka, shikenan sai ya wanke mata fuskarta da tafin hannunta, shikenan sai a mata sutura sai a binne ta.
Ah, wato in ba muharrami, mace ce ta rasu a tsakanin maza misali, ba muharrami, ba za a yi wa mata wanka ba?
Yawwa.
Ba zai yi wa mata wanka
Ba zai yi waɗannan a janibin su mata ba zai yi ba.
wannan a janibin su Na'am.
Ba zai su mata wanka ba.
Na'am.
Sosai kuwa.
Ikon Allah.
Tunda ba maharramanta ba ne.
Eh, na'am.
Kawai za su wanke mata fuskarta da tafinta.
Na'am.
Kawai sai a mata sutura a binne ta.
Ayya, na'am.
Mun gane ai.
Na'am, na'am.
Wannan kenan. To idan in ya zamana akwai muharraminta kuma.
Na'am.
Sai aka samu muharraminta.
Eh, a cikin mazan.
Yawwa.
Na'am.
To sai a nan sai fuqaha suka ce to shi kuma zai mata wanka amma ba zai kwabe ta ba.
Na'am.
Akan tufafinta da tufafinta zai mata wanka.
Muharramin nata.
Eh, muharramin nata ma.
Na'am.
Akan tufarta zai mata wanka.
Na'am.
In yi mata wanka shikenan sai a mata sutura.
A mata sutura.
Yawwa. To idan kuma ya zamana namiji ne.
Na'am.
Sai ya zamana kuma ba maza, ba muharramiyarsa, ba matarsa, sai ya zamana duk mata ne.
Sai mata.
To shi ma a nan sai a samu wata dattijuwa.
Na'am.
Sai ta wanke mar fuskar shi da hannayensa, amma ba tafi bai shi har zuwa gwiwar hannu.
Na'am, har zuwa gwiwa hannu.
Yawa, ta wanke mar fuska da zuwa hannunsa zuwa gwiwar hannu.
Na'am.
Shikenan sai su mar sutura su binne shi.
Na'am.
Wannan kenan.
Na'am, na'am.
Sannan idan kuma ya zama na yaro ne, ƙaramin yaro ne namiji wanda bai wuce shekara 3, 4, 5, 6 ba.
Na'am.
An kai har 6. To a nan mata za su yi mar wanka.
Na'am, inda yaro ne.
Yawa, in yaro ne.
Na'am, na'am.
Ina fata dai shi mai tambaya na biye da mu.
Na'am, na'am.
Mata za su yi mar wanka.
Na'am.
Mun gane ai.
Na'am.
Mata za su yi mar wanka. To in ya zama na kuma mace ce, yarinya ce, in ba ta wuce shekara 3 ba, Malam Ashhab sai ce to za su iya yi ma wannan, mazan za su iya yi mata wanka in ba ta wuce shekara 3 ba.
Oho, ita ma.
Eh.
Tunda ƙarama ce.
Yawa, maza za su iya mata wanka.
Na'am, na'am.
Amma shi Ibnul Qasim sai ya ce shi ko shekara 3 ne bai yadda namiji ya wanki ya mace ba.
Na'am, sun yi saɓani a Na'am, amma a wancan shi babu saɓani.
Sun yi saɓani. Yawa, shi wancan
na yaro na abin da ƙarami namiji.
Yawa.
Na'am.
Eh, za su iya wa yaro ƙarami wanka, amma maza su yi wa yarinya ƙarama wanka.
Na'am, na'am.
Sun yi saɓani, wasu suka tafi akan in shekara 3 ne za a yi, wasu suka tafi akan cewa ko shekara 3 ne ba a yi.
Na'am, na'am.
Kawai a nemi mata su mata wanka.
Na'am.
Ina fata mun fahimci wannan To wannan shine.
Na'am, na'am. Na'am.
Sannan tambayarsa ta biyu
Addu'a ce a Eh.
akan abin da ya shafi addu'a a makabarta. Yace wadda ake a can ce tafi ko wadda ake an dawo gida?
tafi lada Yawa, eh.
Kowace tana da mahallinta.
Na'am.
Kowace kuma tana amfanar shi mamaci.
Na'am.
Kowace.
Wato aikin mamaci aka je makabarta.
Yawwa.
Na'am.
Haka in an dawo nan ma aikinsa ne.
Na'am, na'am.
Duka duk wata addu'a da za a yi kawai.
Na'am.
A fuskar addu'a nan mu kula da wani abu.
Na'am.
In an zo addu'a, shi mamaci tukuna lokacin da ma aka yi, aka kai shi, aka kintsa shi, aka kai shi ramin.
Na'am, na'am, na'am.
Ai in ban manta ba tun lokacin da aka ce wani ya mutu kawai yana buƙatar addu'a daidai lokacin.
Tun daga lokacin da aka ce
Yawwa, an zo an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya rasu, take a lokacin annabi masa addu'a.
Na'am, wato saboda yana kan wata tafiya mai wahala da bai taɓa yi ba.
Tana buƙatar addu'a Tafiya.
yana cikin ta. Na'am.
Sosai kuwa, tana buƙatar addu'a tafiyar.
Na'am.
Take manzon Allah ya mara addu'a.
Na'am.
To haka kaga ko lokacin da aka mar wanka, aka masa likafani, aka fito shi har zuwa lokacin da aka aje shi a gaban masallata, me za a mar?
Na'am.
Me za a mishi? Lokacin da aka kai shi gaban masallata aka aje.
Addu'a.
Addu'a. Duk wanda ya zo ana buƙatar ya masa addu'a.
Addu'a. Na'am, na'am.
Eh? To haka lokacin da aka kai shi can makabarta inda shi wannan mutumin yake magana.
Na'am.
Wani abu da muke bari.
Gaskiya ne.
Lokacin da aka shiga makabarta ana buƙatar nutsuwa a raka gawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Nutsuwa ake buƙata a raka Eh, saboda ai wa'azi ne.
wajen raka gawa.
Shi ya saka manzo Allah ce na bar muku wa'azi guda biyu.
Gaskiya ne. Na'am.
Nadiqun wa samitun.
Na'am.
Fannadiqu huwal qur'anu wa samitu huwal maut.
Ayyo.
Na bar muku wa'azi guda biyu. Alqur'ani.
Na'am.
Ɗaya wa'azin yana magana.
Na'am.
Ɗaya wa'azin kuma shiru ne kawai. Sai manzo Allah ce mai magana shine alqur'ani.
Na'am.
Babban wa'azi ne.
Na'am.
Mara maganan nan kurum kuma shine mutuwa.
Na'am.
Wanda biyun ba su ishe shi wa'azi ba.
wa'azi Na'am.
Ba wani wa'azi da zaka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Qur'ani bai ishe ka wa'azi.
Na'am, na'am.
Mutuwa ba ta ishe ka wa'azi.
Gaskiya.
To wani wa'azi zaka yi mutum?
Akwai ƙeƙashin zuciya da
Eh? To lokacin da aka kai mutum, abin da nake cewa muna mantawa.
Na'am.
Akwai sunnar da aka tsara.
Na'am.
An kai cikin nutsuwa, shi ya saka mu aka ce in a sawu za ku kai gawa.
Na'am.
To ya zama na ku masu rakiya ku ne a gaba.
Na'am.
Gawa tana baya.
Na'am.
In kuna kan abin hawa ne sai aka ce ya zama kuna bin bayan gawar, in su suna tafiya a sawu ko kuna kan abin hawa ya zama kuna baya.
Na'am, na'am, na'am.
Amma in dai a sawu ne ya zama kuna gaba.
Wato ku in a abin hawa kuke bayan ta za ku bi.
Bayan ta za ku.
Amma in dukan ku a sawu ne ya ku wuce gaban gawa, gawa ta bayan ku.
Haka. To kenan in akan abin hawan ne shi ma kuma akan abin hawa.
Na'am, na'am. Na'am.
Har yanzu ya zama gawar tana baya.
Tana baya. Na'am, in duka ana kan abin nan ɗaya.
Yawwa, saboda rakiya za a yi.
Na'am, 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 ba akasi ba ne.
Yawwa. Rakiya za a yi. To a wannan rakiyar fa ana
Na'am.
ba a buƙatar duk wani hayaniya.
Na'am.
Duk wani hayaniya ba a buƙatar sa.
Na'am.
A idan wani abu ya taso na magana ma in ba ya zama na dole ba, ba a yi.
Na'am.
Kamar a yanzu ko waya ba a so ka amsa.
Na'am, gaskiya ne.
Son samu ka kashe wayar ka ɗifs. In aka shiga makabarta, ku masu shiga, in kun shiga makabarta, aka je aka shiga, in kuna zaune ne aka kawo gawar, to ku miƙe. Idan ku miƙe tsayin aka ajiye gawa, wajen ajiye gawan nan, da ajiye ta a gabar, da ajiye ta a yamma, da cewa a'a kewayo da ita ta kudu ko ta arewa, duka ɗaya ne.
Ko duka ɗaya ne.
Duka ɗaya ne.
Na'am.
Ba wani inda za ka ce wai dole in ba kaza aka yi ba bai ba, babu.
No, a ce ga gurin ta nan a lokaci kaza. Na'am.
Illa iyaka.
Na'am.
Illa iyaka ku ɗin ku duba ta yaya za ku ji daɗin sanya gawarku a cikin rami.
Na'am.
Kamar a yanzu kaga mu a tsari yanayin kabarinmu shakku ne, ba lahadu ba ne, shakku ne, tsakiya ake tsagawa.
Ya kira ya shigo.
Shi ya saka sai ake ajiyewa a kan ƙasar gabar, kan ƙasar yamma kai, saboda ya fi daɗin ɗaukowa a miƙa.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aran ma malam, da Allah dan yi abuwa, ina da tambaya daidai kan gaba da malam yake bayani akan ta.
To, muna jin ka. Da wa muke magana?
Tijjani Mustapha ne da har yanzu.
Oh, ma Tijjani ne. To, muna jin ka.
Game da rakiyan gawan da yake magana, shin ya halatta ana tafe za a iya yin zikiri ko kuma a'a a yi shiru kawai a tafi?
Na'am, to malam ya ji ka. Masha Allah. Ita ce ma? To, masha Allah.
To, wannan matsala ce kilafiya.
Na'am.
Kamar ka ɗau a ɗau abinda su buƙahari suka hana.
Na'am.
Ko a ɗau wuta ana biye da gawa.
Oho. Kar ta zama alaman wata bauta kenan misali.
Yawwa, wata alama.
Na'am.
Amma kamar a raka ta zikiri.
Na'am.
Wasu malamai suka ce za a iya raka da zikirin, amma shi ma zikirin in zai mantar da ku mutuwar.
Na'am.
To yi shiru ɗin, in shiru ɗin shine zai samu ku nutsuwa.
Na'am, wato wa'azin zai yi aiki a shirin.
Yawwa, to a bi shi a shiru. A bi shi a shiru.
Oho, In kuka shagala da zikirin, in zai mantar da ku mutuwa, sai a bar zikirin.
Ya danganta. Yawwa, saboda yanzu wani abu da za mu kula da shi, duk wani abu da za a wannan gurin ya shafi wannan gawan ne.
Na'am. Na'am. Na'am, kuma abin da ya shafe shi ya kamata ya yi a gurin jana'iza.
Yawwa, shi ne abin da za mu kula da shi.
Na'am.
Duk wani abu da za a yi kawai ya shafi wannan gawar.
Gawan, na'am.
Sannan ku kuma meye zai zame muku wa'azi?
Na'am. Gaskiya ne.
Me zai zame muku wa'azi kuma? Me zai kashe ya zame muku wa'azi?
Wato idan
Wanda ba zai shagaltar da ku daga wannan mutuwar
wannan abin nan ma. Kila yanzu in muka zo muka shagala da misali zikiri, kila ma za mu manta da wannan ɗin shauƙin zikirin ma kila ya ɗauke mu kawai mu shiga uzurin mu cewa Wata hadaran daban.
wata hadara daban. Yawwa.
Kaga gwara in hakan zai faru, sai a ƙyale ku a koma dai kan uzurin gawa.
Yawwa. Ina fata mun gane.
Na'am.
Mu fahimci ba wai yin zikir ne ba kyau ba.
Na'am.
Mu gane.
Na'am.
Ba yadda za a yi a ce zikiri ba yi da kyau, babu.
Na'am, gaskiya ne.
A ce zikiri babu kyau, babu wannan.
Na'am.
Ba wani nasi da zai ce yin zikiri babu kyau.
Na'am.
Babu shi.
Na'am.
Mun gane ai.
Na'am.
Yawwa, to wannan shine a taƙaice. To sannan idan aka je aka ajiye gawa,
Na'am.
wanda za su ɗauka su saka a rami,
Na'am.
ana buƙatar masu tsarkin gaske in zai samu.
Na'am. To su ɗauke shi su sa shi a ramin. Samu zaɓaɓɓun mutane.
Zaɓaɓɓun mutane.
Na'am.
Dan akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za sa wata gawa, ya wasu tambayoyi, sai tambayoyin suka faɗa kan Sayyidina Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce to ku za ku sa gawa.
Na'am.
Ana buƙatar tsarkakan jama'a.
Wato ya yi tambayoyin abin da ya shafi mutanen da suke da tsarki.
Yawwa. Abin da zai sa mutum ya zama nagartacce.
Na'am. Ya ka ce ga su Sayyidina Abubakar.
Yawwa. Sai ya ci wannan tambaya.
Ce to daga ciki, na'am.
Sai ya ce to ku za ku saka.
Na'am.
To ana son a samu nagartattu.
Na'am.
Shi yasa in aka je wannan kewaye kabarin da ake yi bai yi ba.
Na'am.
Duk wanda ya san ba wani aiki zai bai koma gefe.
Na'am. A bar masu Oh, na'am.
Masu sa gawa. A koma gefe kawai.
Na'am.
A bar fili. Yadda in aka bar fili, in aka hango wani kuskure za a iya kai gyara.
Gaskiya ne.
Amma aka kewaye sai ga kawai surutu ya fi yawa.
Surutu ya fi yawa.
To wani surutun kuma ba a buƙatar shi a lokacin kwata-kwata. To shikenan an ajiye gawa. Lokacin da aka samu wanda za su sa gawar, idan suka ɗauke ta za su saka.
Na'am.
Da su masu sawa da ku da kuke gefe, In an ɗauka za a saka, ga abin da sunna ta karantar. Sai a ce bismillah. An yi bismillah kenan ba?
Na'am.
In za aka sa ce Allahumma inna sahibana qad nazala bika.
Na'am.
Wa kallafa dunya wara'a zahari.
Na'am.
Wabtaqara ila ma indaka.
Na'am.
Allahumma la tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi.
Addu'a dai ta shigo. Na'am.
Allahumma la tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi.
Na'am.
Wa alhiqahu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan a makabarta ne.
A makabarta.
Gashi addu'a dai ta shigo. Dole kawai ita ake. Na'am.
Wannan kuma ita ake buƙatar mai sawa.
Na'am.
Da sauran jama'a dukka ana buƙatar a lokacin a ruɗe da wannan.
Da wannan.
Kowa yi wannan addu'a.
Na'am.
Kowa.
Na'am.
Kowa yi wannan addu'a.
Na'am. Uzuri ne na mamaci ne.
I, na mamaci ne.
Na'am.
Allahumma inna sahibana qad nazala bika. Ga ma'anarta, ya Allah, ga ɗan uwanmu.
Na'am.
Wannan sahiba ɗin malamai suka ce abin da yasa aka ce sahibana, da mace da namiji a nan duk ɗaya ne.
Na'am, ba ta ne.
Duk ɗaya ne, babu.
Na'am.
Da yaro da babba duk ɗaya ne.
Na'am.
Da basarake da talaka.
Sahibana.
Duk kawai sahibana ne a lokacin.
Na'am, ba magana wala da na binta na.
ko Shugabanmu, shugaban ƙasarmu ya sauka gare ka ya Allah.
Sahibana kawai.
Yawwa.
Na'am.
Ko matarmu ta sauka gare ka, ko babanmu, ko iyarmu.
Na'am. Allah.
Ko wani shugabanmu, ko wani mai kuɗinmu. A'a, babu, duk wannan babu shi, kawai sahibu ne yanzu.
Na'am. Kai.
Inna sahibana qad nazala bika.
Wato in na fahimci wannan, a wannan lokacin mutum duk wani abu na duniya ya rasa ta.
Ya rasa.
Ga abin da yake buƙata gaba. Ya je mataki na gaba.
Ana so a gyara alakarsa da Allah.
Na'am.
A lokacin.
Gaskiya ne.
Alakarsa da wancan abubuwan duk shirme ne ai. Yanzu ana so a gyara alakarsa ne tsakanin shi da Allah mahalicci shi. Ba ya gama gararan basa ba. To yanzu ga ya dawa ya Allah.
Na'am.
Inna sahibana qad nazala bika. Ya Allah. Allahumma, kaga dai kalma ta girmamawa, kiran Allah da girmamawa.
Na'am.
Ya Ubangiji, ya Allah.
Na'am, na'am.
Inna sahibana, ga inna littauki.
Na'am.
Sahiba ɗin nan kaga ismin innan nan.
Na'am, na'am, na'am.
Lalle ma abocin mu, dan uwan mu.
Na'am, na'am.
Qad nazala bika, gashi ya sauko gurinka. Ya zo gurinka ya Allah.
Na'am.
Inna sahibana qad nazala bika. Ya zo gurinka. Saboda haka ya Allah, wa kallafa duniya, ya bar duniya.
Na'am.
Wara a zaharihi, a bayan bayan shi.
Na'am, na'am.
Ba magana duniya yanzu ya Allah a gun wannan sahibin nan.
Ko mene ma yanzu ya bar.
Ya bar duniya a bayan bayan shi, ba ma fa a bayansa ba.
Bayan bayan shi.
Wara a zaharihi. Ya jefar da duniya a bayan bayan shi.
Na'am. Ta yanda ba dama ya waiwayo.
Babu, ba waiwaye.
Allahu
Babu. Sannan sai ya ce a addu'a sai aka ce Allahumma ya Allah. La Allahumma ya Allah sabbit indal mas'alati mantiqahu. Ya Allah, akwai masu tambaya za su zo yanzu. Ya Ubangiji mu Allah, sabbit indal mas'alati mantiqahu. Ya Allah, in an zo tambaya ka tabbatar masa da furici wajen tambayan nan, kar ya tsaurata, kar ya razana, ka ba shi daman da zai amsa tambayar masu tambaya.
Wato imtihani na farko ya shige shi.
Imtihanin farko ya shigo.
Allahu Akbar.
Allahumma sabbit inda mas'alati mantiqahu. Sai aka ce wala tabtalihi, ya Allah kar ka jarrabe shi.
Na'am.
Fi qabrihi, a cikin kabarinsa, bima la daqata lahu bihi, da abin da ba shi da iko da shi, kar ka jarrabe shi. Duk abin da ka san ba shi da iko akai, to Allah ai mar haƙuri, kar a jarrabe shi da wannan. Abu na ƙarshe sai addu'a ta ce wa alhiqhu, duk gwagwarmayar in an gama ya Allah, ka riskar da shi, ka haɗa shi bi nabihi, da annabinsa.
Na'am. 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 Wato tsira na ƙarshe.
Duk wannan kwadarkon ya tsarrake.
Na'am.
To inda ake so ƙarshe a je maqalu sidiqin ne ai. Shine sai aka ce alhiquhu bi nabihi, ya Allah ka haɗa shi da annabinsa Muhammadin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa
Duk in ya tsallake ya Allah haɗa shi da annabinsa, a kawo annabi daman kayansa ne.
Na'am. Kamar yadda za a mai tambaya da a kabarin a ce masa wannan An abin nan an tambaya an riskar da shi, shikenan an samu nasara.
Yawwa. An gama, in annabi ya karɓe ka an gama.
Wato shi a nan wata masala da zan shigo da ita, mutum ɗan adam, wato daga dai tun daga ranar da ya rabu da abin nan ran jikin shi, a kai shi makabarta, a ran nan dai sakamakonsa zai iya ƙare.
Insha Allah.
A yanda dai na fahimta a wannan abubuwa.
Sosai kuwa.
Na'am.
Sakamakonsa na duniya ba?
Duniya, misali da asalin abin da zai gane gare shi, shi karan kanshi cewa ya samu nasara ko bai samu nasara ba.
Duk a ranar zai gane.
Gaskiya ne.
Duk a ranar. Duk a ranar zai gane ya yi mai kyau, bai mai kyau ba, ya gaban take, ya duk ya bar duniya ba ba ta duniya ake biyan su.
Yanzu dai ya tsallake wa'annan.
Ya Yawwa, in ka tsallake ka je ga manzo Allah, to an gama.
Duk bai wuce aikin awa 2 ba gaba ɗaya.
Duk bai wuce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wani abu da za ku kula da shi.
Na'am.
Ka duba wani girma annabi da aka fitar a gurin.
Ah, gaskiya ne suna
A shi wa ƙarshen kowa.
Duk komai da aka buga aka zo dai ƙarshe dai kowa fatan shi nan.
Inda ake so a barka Gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Annabi ba wasa bane.
Gaskiya ne. To Na'am.
Ka duba fa. Duk duniya, duk duniya gaba ɗaya. Kowa.
A
Ka lissafa duniya fa. Amma kowa so yake kawai a ƙarshe a ce masa gashi ga manzon Allah.
Malam, kwanan nan wani hasashe aka yi nan, duk da dai cikin karatu ake, a Ingila. Malam, da bara da bana a sunayen 'ya'ya maza da ake sawa, na bara da na bana duk a rijista Muhammadu shine abin nan akan gaba. Duk wani yaro jaririn aka haifa a sa Muhammadu.
Eh, su suka fi yawa.
Su suka fi yawa.
A Ingila kuma.
Da bara da bana duka a Ingila.
Alhamdulillah.
Wallahi a cikin rijistansa haka suka abin nan suka sanar, kuma dole haka kuma Allah ya matsa bakin suka faɗa suna Muhammadu Ya fi, shi ne akan gaba.
ya fi yawa. To ka gani, ka ga wani ci gaba.
Tun daga bara haka, na bana ma haka. Kaga an yi ta tafiya ke.
Sosai kuwa. To shi yasa ka ƙarshen kowa in baka ji wai kaddara ba a jarrabe ka din ba.
Masha Allah. Na'am.
A cikin kabarin kaddara an sa ka amsa tambayar.
Na'am.
Ba a jarrabe ka da abin da baka da iko ba. Ka tsallake komai, komai ma ka wuce shi.
Na'am.
To ina ka je?
Wajen Annabi sallallahu alaihi
Yawwa, tambayar kenan, ina ka je? Yanzu misali ka ƙetare, ka an yi maka abin nan interview, mala'iku sun yi waye, duk ka amsa tambaya ka wuce.
An yi komai,
To in ka tsallake gaban, ina za ka je ne?
Gaskiya ne.
Ina masaukinka? Shine abin dubawa.
Shine abin ji. Gaskiya ne, kuma duk a ran da za a gama.
Shine ko gari ka sauka a tasha, ka gama kwaramniyar hawan mota da tsorata da waye, ka je aka shiga tasha aka sauka, ka hau abin nan abin hawa zaka je unguwa, ka je ka sauka unguwar, ina zaka buƙata?
Gaskiya ne. Yanzu mana duk mutumin da Masauki.
Masauki. Ko?
Dole.
Masauki zaka buƙata a duniyance ma.
Dole mutum masauki. Sosai kuwa.
To yanzu an bar duniya, yanzu ka je inda fa baka taba zuwa ba.
Gaskiya ne.
Baka taba zuwa ba, yanzu ka shiga wani rintsi, duk wani interview da waye ba wanda ka sani, ba mutane ne yan uwanka masu tambaya, duk ka gama mala'iku ne, ka tsallake, to sun barka din, je ka mu gani.
Ai, gaskiya ne.
Ka ƙetaren, je ka mu gani, baka da gurin zuwa.
Gaskiya.
Abin da ake buƙata ka ƙetaren ma tukun, sai suka ce to ƙarshe wa alhiqhu
Na'am. bi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadin Ya Allah, haɗa mana shi da Annabi Muhammad.
Na'am. Ya samu masauki.
Eh.
Gaskiya ne.
Allah haɗa mana shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In baka samu masauki gurin Annabi ba, har yanzu aikin banza ne.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ruwa bata sha ba.
Ruwa bata sha ba.
To wannan a taƙaice
Addu'a makabarta.
Shine addu'ar makabarta. An ka kula ba a yi.
Ba a yi malam duka.
Da masu sawan da sauran masu zama duka.
Ba a ma sani ba malam.
Illa Shine matsala.
Ba a karantar da jama'a su san shi ba. Abubuwan da ya kamata a karantar da mutane duk
Ba karantar da mutane ba. Shikenan kawai sai ga an ɗauko gawa, ina wane zo ka shiga, kama wajen kafan, kama wajen kafan, kai rungumi tsakiyar, ina wane kama wajen kan, cire kafarka, waye kaza kaza. Shikenan da wannan kawai sashi ja mana can, kunce kunce wajen kafan, ina ka kunce wajen kan, kayi wane ne, shikenan jijjige ƙasar, ina ku ba mu itace, shikenan ba.
Na'am.
Ba wane yake buƙata ba, addu'a yake buƙata.
Addu'a. Kawai addu'a. Kowa.
Masu sawan su yi addu'a, wannan addu'a, su ma wanda suke gefe wannan addu'ar ake
Kowa ya shagala da addu'a nema masa gafara da ya taƙaice mana.
a nema masa gafara.
Kuma in an dawo gida ma kuma haka.
Yawwa, to wannan addu'ar ai ta sawa ce.
Ta sawa ce, na'am.
To an sa shi kansa kabarin, akwai lokaci yayi ko? Shi kansa kabarin
Ai tambayoyin namu da yawa malam, da yawa wallahi.
Akwai kansa kabarin, Wajen tauna kabarin, a samu ƙwararru wajen tauna.
Ba amsa ko Ga wasu ma yana gani a comment sun tattam sun ɗan tutturo wannan.
Yawa, a samu ƙwararru wajen tauna kabari. Malamai suka ce ana buƙatar uwar in aka tauna ta, itacen da za ku sa, tun da shakku aka fi, itacen ku ya zama mai ƙarfi.
Na'am. Na'am. Lokacin ya tafi.
In tukunya ce ma ta fi kyau saboda labin ya zama shi ƙasa ba ta ci shi. In aka zo shakkun, faɗin shakkun ya zama ya kai faɗin zira'i.
Gaskiya ne.
Daga nan hannu in ka dunkule hannunka zuwa nan inda za a sa shi mutum ɗin.
Na'am.
Kar a yi shi a matse, a yi shi da yalwa yadda in ta kama a dunkule ƙasa a sa a bayan shi in zai abin nan To shikenan, in aka tauna zurfin ya kai gwiwa, gwiwa madaidaiciya zurfin kenan.
Na'am. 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 Na'am.
Shine kafaɗarsa ice ba zai taɓa kafaɗar ba. Sai a kwantar da shi, a fuskantar da shi alƙila kamar da ake yi. Wajen sa itace ku tabbatar an yi cikin nutsuwa. A rufe taburma, a daina surutu a lokacin, dan Allah yan uwa.
Na'am, na'am.
A daina surutu, ba a buƙatar surutu.
Gaskiya ne.
A sa mutum biyu su yi wakilcin abin kawai.
Ya isa.
Ya isa. A sa taburma, a zuba wannan ƙasar mai danko, a rirrife ko ina, shikenan.
Na'am.
Wajen mai da ƙasar ma, a Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ce in za ku zuba min ƙasar Allah ku zuba ta a hankali.
Na'am. Radiyallahu ta'ala. Na'am.
A tura a hankali. Ai san samu ma kana sa tebur, kana sa shebur, a yi da hannu shine sunna.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Sallallahu.
Sunna da hannu, a tura da hannu. Wajen turawa da hannun ana buƙatar in za a tura, tura farko sai ce ka ce min ha khalaqnakum.
Na'am.
Sai ka dawo na biyu wa fiha nu'idukum.
Na'am.
Sai ka dawo na uku wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Dukkan taratan ukhra. Na'am.
Sai ka ba wani dan uwanka shi ma sai ya shigo. To haka in kun binne, wajen binne wannan akwai wata 'yan rigima ita ma auren, kamar ƙasar gabar da ta yamma, wacce za a fara zuba, wacce ce kaza, waye mutu, waye ya tashi.
Na'am. Ce za a na'am. Na'am.
A wannan wurin shi ma ga ana ta rigima wanda bai kamata ba.
Na'am.
Ba a buƙatar wannan surutun da rigima.
Na'am.
Wanda za a yi shine kawai me maslahar abin za a duba.
Na'am.
Abin da yasa ake buƙatar a fara turo ta gabar. Ta gabar ce ko ta yamma ce?
Ta yamma.
Wacce ce ake fara turawa?
Ta yamma.
Yawwa, abin da aka ce a bar ta gabar a fara yawwa ta yamma.
Tunda ta saman ake kawa yamma, ta ciki ya mai da ta gabar. Haka yake.
Yawwa, to abin da yasa aka ce haka, wai ƙasar ƙasan ta fi danko,
Na'am. Na'am.
kuma ita ce sabuwar ƙasa.
Na'am.
In aka fara turo waccan tsohuwar, aka fara turo ta ta yamma, aka binne da ita, to ita sabuwar in ta hau sama
Ta gabar. Na'am, na'am. Ta yamma. Eh, tana da ta yi danko.
ta yi danko, za ta riƙe, ba zai zaizaye da wuri ba.
Eh, in aka zuba ruwa za ta riƙe, ba zai zaizaye ba. Gaskiya ne.
Kuma sannan in baƙo ya zo wucewa ya san sabon kabari ne, yana buƙatar addu'a fiye da tsohon kabarin.
Wato maslaha ce yasa dai aka yi wannan abin nan.
Maslaha ce kawai, yi maslaha ce.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Amma koya ka turo in daidai ne, ba ma ka a dubi maslaha, sai a dubi abin da zai kawo musu kai a nisance shi.
Daidai ne. Na'am. Na'am, na'am.
Ina fata mun gane.
Na'am, na'am.
Shikenan aka binne, bayan an binne shi ma ana buƙatar addu'a.
Addu'a, na'am.
Yawwa, ku masa addu'a ishe shi. A nan wajen addu'a akwai wata shubuha da ake kawowa, ya kamata mu kauce mata, ba harka ce ta ilimi ba wannan. A ilmance bai kamata mutum ya yi wannan maganar ba, a ilmance, a fahimta ta.
Na'am. Na'am.
A wajen addu'a wani sai ka ji ya ce ya za a yi mamaci addu'a, wai sai ka ji mutum yana wa kansa addu'a ya ce mamaci yayi wa.
Na'am.
A ba haka ba ne ai. Yana addu'a ko misali ya ce rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al labrari.
Sai a jina wata kuma.
Kaga misali a zahiri kamar kanka kake addu'a ba? Aya ce ta Alqur'ani ai. Tawassuli kake da ayar,
Kawai albarkar ayar.
albarkar ayar, kana tawassuli, ya Allah albarkacin ayoyi ne da na karanto, Allah ka gafarta mamacin nan, Allah ya kai masa ladan karatun da muka yi.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Wato ba ma'anan mujarradin ma'anan ayan ake duba ba misali, albarkar ayar.
Yawwa, eh, ayar.
Eh, kamar yadda za ka ga wasu suna cewa akwai rabbanonin da ba addu'a da su da shauransu. To,
Wannan ai kuskure ne ma faɗin haka.
yawwa, to, yawwa, kaga
Kuskure ne wannan mutum ya ce akwai rabbanonin da ba za ka yi addu'a da su ba a alƙur'anance. Har ka ji ana ɗaura a midiya cewa wai akwai rabbanonin da ba addu'a da su.
eh, suna cewa addu'a da su.
Kai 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 kai.
Na'am, na'am, na'am.
Rabbana ta alƙur'ani kowace ce za a addu'a da ita.
Na'am, wato albarkar ayar ake dubawa.
Kowace ce. Imana kowace aya ce rabbana ta alƙur'ani Ba rabbana da aka hana ayi addu'a da ita.
Yanzu kamar su rabbana ajillana qittana Na'am.
qabla yawmil hisab. Sosai kuwa.
To yau kaga yanzu kamar ita ma suna ana dora cewa ba addu'a da ita da shauransu.
Addu'a kai.
To ita kawai ayan Alqur'ani shi Albarkarsa.
Ayar Alqur'ani. Ayar Alqur'ani ce ai.
Na'am.
Ba wai maganan wani ba ne, magana Allah ne. Ayar Alqur'ani.
Na'am.
Rabbana ajillana qittana qabla yawmil hisab.
Na'am, na'am.
Wasu malaman mu, iyayen malamai suke cewa wannan addu'a ce ma shamil, addu'a ce wadda kamar sha yanzu magani yanzu ne.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Saboda abin da magana da ke ciki din.
Na'am.
Ajillana qittana qabla yawmil hisab.
Hisab, na'am.
Irin su Allahumma in kana haza wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim, ya Allah.
fa amdir alaina aw Kaga in an ji ma'anarta kaga Abun nan to ba ta ma'anar za a yi ba.
Yawa, a'a. Karanta ta.
Na'am.
Karanta ta.
Na'am.
Yanzu kamar wancan ayar da ake gutsurewa ne a fidda, ayar da take cewa na tauba ɗin nan.
Oh, wanda yake cewa sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, hasbunallahu.
Hasbunallahu.
Sayutina min fadlihi wa
wa rasuluhu.
Inna ila Allahi ragibun. To kaga ai Hasbunallahu sayutina
Hasbunallahu. Allahu min fadlihi wa rasuluhu.
To shi suke cirewa.
Wai sai a cire wa rasuluhu din, a ce me yasa za a sa wa rasuluhu? Allah ya sa abu kuma kai ka ce zaka cire.
To ka gani.
Eh, wannan ba kuskure ba?
Shine na ce.
Allah ya sa abu ka ce zaka cire wai saboda baka son wa rasuluhu kawai.
Gaskiya ne wannan, akwai gaskiya.
Wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi
sayuti ragi'un.
Da safe in zaka yi ta kafa 100.
Na'am.
Da daddare ma ka yi kafa 100. Wallahi ba za ka yi talauci ba.
To.
Amma sharaɗi sai ka sa wannan wa.
Su kuma sharaɗi he ka cire.
To in ka cire ku ba za ka samu ba.
Gaskiya ne, na'am.
Kar mutum ya tsammani ya cire wa rasuluhu ya ce zai samu biyan buƙatar sa, ba zai yi ba. To saboda haka dai a taƙaice, rabbana shigowa ta yi ne magana.
Wallahi shigowa
rabbana ta Alqur'ani, yan uwa mu kula, musamman mahaddata Alqur'ani, makaranta yan uwa.
Na'am.
Rabbana kowace iri ce ana yin addu'a da ita.
Na'am. Na'am, na'am.
Ba a ware wata rabbana Alqur'ani a ce wai ba addu'a da ita wai dan ta azaba ce. Kai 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 kai. To aka ce haka shikenan, sai a ce da rabbanoni na azaba kenan a cire su a Qur'ani. Wannan wata hanya ce ake so a buɗe waɗanda za su taɓa Qur'ani kawai.
Na'am, na'am, na'am.
In ba taɓa a rubuce ba, sai a taɓa a maganance kenan, gashi an fara cire su wa rasulu.
Wala wa rasuluhu ba.
Saboda haka mu mai da hankali yan uwa masu Alqur'ani.
Na'am.
To shikenan sai mutum ya ce wai ya mutum zai ke karanta rabbana kowace ina ne?
Na'am.
Ka ce ma kankan kake yi wa, to ɗauki nunun ɗin na jam'in ma.
Na'am, ya zama na jam'i. Rabbana na innana
Rabbana innana sami'na munadiyan, sai a ce banda matan.
Ko ka ce rabbana atina fid dunya
Yawwa, sai a ce banda sai mamatan ba sa cikin jam'i.
Na'am.
Suna ciki.
Na'am.
Saboda kana addu'a ne gaba ɗaya shamila.
Shamila.
Akwai abin da ake to shamila.
Na'am, na'am.
Ya game, shi yasa addu'a ya kaji an ce al ahya'i minhum Wal amwat.
wal amwat. Na'am, na'am.
Al mu'minina wal mu'minati.
Na'am.
Al muslimina wal muslimati. Ya haɗe duka. Shi yasa sahabbai suke cewa rabbana ghfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
wal Na'am.
To saboda haka kowace aya ta Alqur'ani za a iya karantawa.
Na'am.
Abdullah bin Umar,
Na'am.
Allah ya ƙara mishi yadda, ya ƙara baban shi da sauran sahabbai duka yadda, Allah ya ba mu albarkarsu.
Amin.
Ya ce za a iya karantawa mamaci suratul Baqara gaba ɗayanta.
Na'am.
Za a iya karanta masa farkon suratul Baqara zuwa ulaika humul muflihun.
Na'am.
Sannan za a iya karanta masa ƙarshen Baqara zuwa amanar rasulu zuwa Sannan ga hadisi can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, yake cewa iqra'u yasin limautakum, ku karanta matattun ku suratu yasin.
Amanar rasulu, na'am. Sallallahu alaihi Na'am, na'am.
Alqur'ani ce qalbul qur'an.
Na'am, na'am.
Sannan wata rana da Imam Abu Hanifa da wasu almajiransa sun shiga makabarta, an gama janaza wata gawa, sai Imam Ahmad kai sai ga wata mace, Ahmad bin Hanbal, sai ga wata mace tana karanta Qur'ani a bakin kabari.
Na'am.
Sai ce, ke bayar Allah, karanta Qur'ani a kabari biɗa ne, tashi.
Na'am.
Da suka fito waje suka bar makabartar kenan, sai almajirin nasa ya ce, alaga ta malam, ni game da wani me zaka ce? Ya faɗi wani rajul cikin rijal.
Na'am.
Sai ya ce, wani ai siƙa ne ai.
Sika ne inda ya faɗi magana. Sai ya ce sika ne, ya ce sai ya ce to aiko na taɓa ji ya ce Abdullahi bin Umar ya ce a karanta suratul Baqara wa mamaci. Sai ce shi ne ya faɗa, ya ce Abdullahi ya ce kaza, ya ce sika ne, ya ce ko ma ka gaya wa matan nan na janye daga magana ta cewa biɗa ce, Ta ci gaba da karanta Qur'ani wa mamacinta.
Ta je ta ci gaba da karantawa. Na'am, alhamdulillah.
Wannan maganar Ibnul Jauziya ya yarda da wannan maganar, ya kawo ta a cikin littafin shi.
Na'am na'am
A karantawa mamaci Alqur'ani. Imamu Shafi'i ya ce ma a karance Qur'anin gaba ɗayan sama
Sai an takaita bayanan nan fa.
ga mamaci. Ina fata mun gane. Eh, to ai ya shafi maudu'in namu ne kuma yana da fa'ida.
Wallahi lokacin namu ya tafi kuma. Wallahi yana da fa'ida.
Mun gane ai. To Shi Imamun Nawawi ya kawo a cikin littafin na Al-Azkar, ya kawo wannan bayanan duka da muke yi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda haka mamaci yana buƙatar addu'a, ba abin da mamaci yake buƙata illa addu'a. In ya zama babu shi, in aka sa shi a kabari, ga shi dai tambayar malam
Malam ba mai daga Inusari.
Saboda haka tambayar sa da addu'a da za a duka ga sanin duk mun kawo su.
Da wanda yake za a yi a gida duka duk dai mamaci ne.
Yawwa, to in an zo ba a zauna a masa addu'a, a yi wa Annabi salati, hatta a makabartar a samu jagoranci. Jama'a, yi wa Annabi salati 11, a karanta kulhuwa, a yi kaza, a yi kaza, dukka in an yi ladan su mamacin da za su amfana da shi.
Na'am na'am
Wani abu da za mu duba yanzu, maganganun da muke yi bayan an binne gawa, duk wa'azin da za mu yi, inda za mu sa tafsirin Qur'ani mu sauke a gurin, in dai wa kanmu za mu yi, shi mamaci ba zai shafe shi.
Na'am na'am Ba zai amfane shi ba, na'am.
Mu ne kawai zai amfane mu. Shi mamaci abin da yake buƙata addu'a. A bari in mun dawo gida masallaci mu haɗu a can a mana tafsirin mu da wa'azin mu da nasihar mu.
Tunda mu muna da fursa.
Yawwa, muna da dama. Shi wani damar ta kubuce mara, shi yanzu addu'ar mu yake buƙata.
Na'am na'am Na'am.
Ina fata mun gane. Wannan shine a taƙaice.
Sai kuma
Sai tambayarsa ta biyu ai.
Tambayar su ta biyu.
Ko
Eh, duka ta ɗayan da ta biyun duka Duka amsa ɗaya.
Duk an amsa? To, alhamdulillah. Yawwa.
Dama.
To za mu zo nan kan takarda.
Sai wannan kuma, shi kuma malam Kinunu Inusari, Kinunu Sani Inusari, shi kuma ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce tambaya ta ita ce, shin ya halatta a yi sallar jana'iza da mata? Tambayarsa ta biyu kuma ya ce sannan kuma ya halatta a yi sallar jana'iza da takalmi? Kuma tambayarsa ta uku sai ya ce muna so malam ya yi mana ƙarin bayani game da yin gini akan makabarta. Shin da gaske ne yin gini akan makabarta babu kyau kamar da wasu malamai suke faɗa? Allah ya ƙara malam lafiya.
Na. To alhamdulillah, amin. A sallan jana'iza da mata ana yi. Za su iya bi.
Na'am.
Za su iya bi.
Na'am.
Amma ya zama suna baya.
Na'am.
Sannan haka Nana Nafisa ta sallaci Imam Shafi'i.
Na'am.
Nana Nafisa jikar manzon Allah ce.
Sallallahu.
Jinin sai da faɗi wata Zahara ce.
Na'am.
Alaihi salatu wassalam. Ta sallaci Imam Shafi'i lokacin da ya cika a Misra. Haka mata za su iya yi. Sannan kuma misali in aka zo yin sallah, limamin ya zama namiji ne.
Na'am.
Su za su iya bi, ba damuwa.
Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
Sannan tambayarsa ta biyu ce Sallan gawa da takalmi, Sallar a sallaci jana'iza da takalmi, misali in kamar wurin ba shi da kyau, to sai ka cire ka hau kan takalmin ka tsaya.
Za a iya sallar da takalmi? gawa da takalmi. Na'am.
Amma in dai wurin yana da kyau, cire takalmin in dai ba wata larura da za su sa ka bar takalma.
Na'am. Na'am.
Yawa, cire takalmin sai ka yi shi a ba takalmi. In kuma da larura za ta sa ne, to ka kwabe takalman sai ya zama ka hau kai.
Na'am.
Saboda in ka sa takalman, sharaɗin yin sallah da takalmi sai ka cire ka duba bayan ta, ka tabbatar ba wata najasa.
Ba najasa a jikinsa, na'am.
Yawwa. In ka duba da najasa, to sai ka goge ka tsarkake takalmin kafin ka zo ka yi sallah shi.
Na'am na'am na'am.
Ina fata mun gane.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Kuma sai gini a
Gini akan kabari, Annabi ya hana a gini akan kabari.
Na'am.
A gini akan kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Na'am.
Ba a so a gini akan
Akan kabari, na'am.
Mun gane ai.
Na'am.
Misali kamar irin shaida da ake sa, wannan ba damuwa.
Na'am.
A ɗan jabulo na shaida, wannan ba wani damuwa, ba sai an rushe shi.
Na'am. Na'am na'am.
Kuma wani abu ma da za mu kula da shi da wannan ɗan sabulan, inda misali a hukumance ne ma ake yi, ai yana kawo sauƙin lalacewa makabarta ma.
Na'am.
Inda abin zai zama a hukumance, yana kawo sauƙin lalacewar makabartar.
Na'am. Na'am na'am.
Kuma ya zama na ana binnewa, binne gawa ba kan gado, misali wurin binnewan da yanayin tsarin binnewan da za a hukumance ne.
Na'am.
Saboda haka babu wani matsala in dan shaida ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin shaida Wa kabari. In ka shigo ka gane kabarin wanan ka ne ka masa shaida, wannan babu komai.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam. Amma a tsaga shi a ɗaure gini a kansa, wannan shine an hana, manzo Allah ya hana wannan.
Na'am.
Kuma mu gane a nan magana wannan ginin.
Na'am.
Idan aka je makabarta, wanda suke gefe a zaune, dan Allah a kona abu da ake yi shi ma a kula a ko ina ne.
Na'am. Na'am.
In aka sa wannan shaidar ta kabari, kai da ka zo ka rako gawa, kar ka zo kan wannan shaidar ka zauna. Ba a so ka hau kan wannan shaidar Yawwa, aka yi jikin kabari.
Shaidan da aka yi. Na'am.
Ka hau kai ka zauna, za ga wani har ya harɗe kafa a kai.
Na'am.
Ba a so, a kiyaye, ka koma can gefe ka zauna inda ba kabari.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Yawa, za mu shiga
Yawa, to nan akwai Mala Aliyu Kano, tambayarsa shine, ina ga dai shine wanda muka amsa tambayarsa wancan ta.
Ba mu amsa tashi tambayar ba.
Na.
Wanda ya ce kamar mutanen da za su yi sallar gawa, abin nan wankan gawa, in suka yi wankan gawa sai su koma gida.
Na'am.
Su cire.
Haka ne.
Yawa, sake alwala.
Wanda za su yi wankan gawa sai su koma gida su cire kayan su. To
Na biyu kuma niyyar sallar gawa.
Yawa. To idan aka wanki gawa, shi wankan gawa ma tukun ana so a yi so uku ne.
Yaya ake yin ta? Na'am.
A yi wa wankan gawa wuturi sau uku ko sau biyar ko sau bakwai.
Na'am.
In aka yi misali, in aka yi sau uku ne, to na farko ya zama ruwa ne mai kyau aka yi wankan da shi.
Na'am.
Na biyu kuma sai a ɗan jajjaga wannan magarya, sai a masa wanka da shi.
Magariya.
Wanka na uku kuma sai a sa kafur.
Na'am.
In ba kafur, a nemi wani ɗan turare haka, sai a sa a cikin amar wankan da shi saboda ya tsabtace shi da tsanshin jiki.
Na'am. Na'am.
A samu duk wani ɗan ƙofa a jikinsa, a sa auduga da turare a wurin.
To kamar ƙarƙashin wannan ya halatta a sa sabulu?
To akwai wanda suka ce za a yi sa sabulu.
Na'am.
Kamar ina ga manta ba, akwai wani mai sharhin Askari ya kama ganin sabulu.
Na'am. Na'am.
Eh, za a iya yi.
Na'am.
Yawa, to sannan wajen likafani ma tukun.
Na'am.
Likafani ya zama fari kal.
Na'am.
Fari kal ake so, ba wannan mai milik din mai share-sharen nan ba.
Oh, fari.
Kiyaye yan uwa.
Kawai farin yadi.
Eh, fari kal.
Ba milk kalo ba.
Ba milik kalo ba.
Na'am.
Wannan akwai wannan me suke ce masa sunan nahi? Likafanin me suke ce masa?
Bata.
Wannan ɗayan. Akwai Malti ko me suke ce masa nan?
Malti. Malti suke ce masa.
Ba shi ba, wannan share-share ne da shi.
Na'am, share-share ne.
Kuma ya sa milik.
milik kalo ne. Eh, milik ne.
Yawwa, a nemi fari kal.
Na'am.
Kuma namiji ne a masa uku, manzo Allah da uku aka lulluɓe shi.
Na'am, sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi salatu wassalam. Ana son uku, ukun nan ko a samu biyar ko a samu bakwai.
Na'am.
In uku ne misali, in namiji ne biyar ɗin kenan.
Na'am.
To sai a samu kwarjale, a samu riga, a samu rawani, kaga uku ko?
Na'am.
Sai a samu mayafi guda biyu sai a naɗe shi da shi.
Na'am.
In mace ce a sa mata bakwai.
Na'am.
A sama mata kwarjale, a samu rigarta, a samu ɗan kwalinta, hijab ɗinsa kenan an sa. Sannan kuma sai a samu lifayan ya zama huɗu.
Na'am.
Ya zama mayafin guda huɗu, sai a sa a ciki, ta naɗe ta, sai a ɗaure, sai a kai ta, saboda duk wanda ya ɗauka ba zai ji alamun jikinta ba.
Na'am.
Mun gane ai?
Na'am.
Yawa, wannan shine sunna. In mace ce a sa mata bakwai, in namiji ne sai a sa biyar ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Yawa, to sannan ga mai yin wankan gawan, in yi wankan mustahabbi ne ya yi wanka.
Na'am. Bayan yayi wankan gawa.
Yawa, in ya ɗau gawa kuma mustahabbi ne ya sake alwala.
Na'am.
Abinda nasin ke nunawa ke.
Na'am.
Amma zuwa ya canja kaya ya dawo, wannan ya danganta, in ya tabbatar ko shakkan wani abu na najasa ya taɓa tuban, sai je ya kwabe.
Na'am.
Ya saka wanda yake ganin ba wannan yake, sai ya dawo.
Ba najasa.
Wannan shi ne.
Na'am. To sai kuma niyya ya ce.
Eh, niyyar sallar gawa.
Niyyar Sallar gawa.
Kawai niyya mutum ya san cewa gawa zai sallata, anniyatu uzrul qalbi.
mutane suke Na'am.
San cewa gawa zai sallata sai kabbara ya bi.
Na'am.
Eh, wannan shi ne.
Na'am.
Sannan in liman ne, in mace ce, in namiji ne ya tsaya a tsakiyarsa, in mace ce kuma ya tsaya wajen kafaɗarta lokacin sallar Yawwa.
Na'am. Na'am. A wajen sallah, lokacin sallah. Na'am.
In gawawakin da yawa ne, in maza ne duka, to a kawo wanda ake ganin shine mafi falala a cikinsu, sai ya zama yana kusa da liman.
Na'am.
Sannan sauran sai a jera su su yi gaba.
Na'am.
Mun gane ai?
Na'am.
In kuma maza da mata ne, to a sa namiji kusa da liman, sai a sa mata a gaba. Inda maza da mata ne ya da yara ƙanana, to sai a sa Mazan daga gaban liman, mata daga bayan shi mijin su bi, mazan su bi wajen alƙibla, sannan kuma yara maza sai a sa su bayan matan, sannan da mata kuma sai a sa su bayan su ma yara. Haka za ta tafi da su. Ba laifi ne kuma a jera su su yi kudu ko su yi arewa ba. Amma dai mafi falalan ya zama shine a kusa da liman. In namiji ne, namijin ya zama shine kusa da liman.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am. Sai kuma na
Yawwa, na Yaqub Muhammad Kaduna. Shi kuma yana magana ne akan yin salati.
Yawwa, yin salati tahiya.
a cikin sallah, Duk da ba
a cikin maudu'in ake ba.
Ya fita wajen maudu'in. In an zo a sallah yin salati, dole ka yi salati wa annabi a cikin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Na'am.
Ka yi wa annabi salati a cikin sallar.
Na'am.
To aka ce salati ya danganta da kowane siga.
Na'am.
Eh, da kowane siga in kai salati an gama.
Na'am.
Eh, ba inda aka ce dole da salati mai siga kaza.
Na'am.
Da kowane siga kai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam yayi. Wallahu a'lam.
Na'am. Sai kuma nan shi ma
Yawa, sai wato wai tambayar tasa biyu ce.
Na'am.
Wai in liman yana karatu, shi mamu
Na'am. Yawa, wanda yake gefe can baya jin Yawa,
wanda yake gefe baya jin karatu. Tunda baya ji yanzu zai yi karatu ne ko ba zai ba? A'a, ba zai yi ba.
Na'am.
Ana magana akan karatun bayyanan ne kawai.
Na'am.
Tunda karatu ne a bayyane, ko loudspeaker ko muryar liman dan bata kawo maka, ba za ka yi karatun kuma shiru za ka yi kawai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa ma malamai suka ce wai in misali liman ya ce gairin maghdubi alaihim wala dallin, ba annabi ya ce iza ammana al-imam fa aminu ba?
Na'am. Na'am.
Fa innahu man waqafa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akkara.
Na'am, na'am.
In ka dace da amin din mala'iku an gafarta ma zanubanka.
Na'am.
To sai fuqaha suka ce wannan amin din sai liman ya ce gairin maghdubi alaihim wala dallin.
Na'am. Na'am.
To sai malamai suka ce in baka ji wala dallin ba, baka ji karatun liman, to dan amin din jama'a ba za ka ce amin ba.
Na'am.
Mun gane ai.
Na'am, na'am.
Yawwa, sannan in misali ka jiyo karatun, ka ji fatiha cas, amma baka ji ayar ƙarshe ta wala dallin ba, ba za ka ce amin.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
In kuma baka ji karatun duka ba amma ka ji wala dallin, sai suka ce to a nan kuma za ka ce amin.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
Yawwa, sai duk da dai lokacin namu ya ja, kuma ga tambayoyin da yawa, shi ma wannan tambayan ya fita daga maudu'i wanda wani Malam Barhama, Alhaji Barhama ya aiko ta kwame da yake tambaya cewa wai idan mutum ya ajiye kuɗi a banki ya kai wani lokaci mutum bai amfani da ya fitar ya amfani da ita ba, sai banki suka yi ta ƙara a abin nan ɗin, suka yi ta ƙara interest a ciki, wannan wai kuɗin yana tambayan cewa ya zama kuɗin ruwa ko yaya? Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Shine yawa yake cewa wannan kuɗin ya halatta a musulunci ko dai kuɗin ruwa ne?
To wannan kuɗin in ka kai banki kai ajiya, ka ajiye ne saboda wata ranka zo karɓi kayanka.
Ya ƙara malam Na'am.
To da ka je karɓa sai suka ce sun yi kasuwa da shi, saboda haka ga abin da aka samu na riba.
Na'am.
To wannan tsarin baya cikin ka karɓa, bai halatta ba.
Na'am.
Sunan shi kuɗin ruwa a musulunci.
Na'am.
In ka ci, ka ci kuɗin ruwa.
Na'am.
Ka ci riba.
Na'am.
Kuma shi riba laifinsa ya kai 73 ne, in ji Abdullahi bin Abbas Abdullahi bin Mas'ud.
Wato In mutum kawai mujarradin ajiya ya kai, sai hakan ta faru.
Eh, ba za a karɓa ba.
Na'am.
In ka ci kuɗin ruwa laifin nasa ya kai 70 da wani ƙarami a ciki.
Tunda ba wani hannun Ba wani hannun jari ya zama ba komai.
Eh, za mu zo kan wannan.
Na'am.
Kankani a cikin laifin nake so in faɗa ne.
Na'am, na'am.
Kankani a cikin laifin, ƙarami a cikin 70 ɗin na ko 73, kamar mutum ya auri mahaifiyarsa.
Ayya.
Ka auri uwa, kaga laifi ya kai laifi. To wannan ƙarami a ciki, a sauran manyan.
Kai, gaskiya.
Kabira ne minal kaba'ir.
Na'am, na'am. Cin kuɗin ruwa.
Yawwa, in ka kai in an zo to a nan kuma malamai a zamanance suka yi wasu maganganu.
Na'am.
Suka yi saɓani, wasu suka ce ka bar musu.
Na'am.
Ga misali miliyan 10 ne, sai suka kama maka 500,000, suka ce ga 500,000 akan miliyan 10.
Abin da ya ƙaru.
Ja miliyan 10 ka bar musu 500,000, baka santa ba kai.
Na'am.
Su je su karasa da ita.
Na'am. Kai dai ka karɓa ajiyarka.
Su karasa da ita. Kai dai ka ɗau ajiyarka.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a za ka ɗauko.
Na'am.
In ka karɓo ka taho da shi, wai sai ka zo ka yi wani aikin da Zai shafi al'umma, amma ba na ibada ba, kamar kwashe kwalbati, kamar gyaran kwata, gyaran banɗaki.
Na'am. Ayyuka na mu'amala haka.
Na mara kyau shi ma wai.
Na'am, to.
Suka ce wannan za a yi, amma ba zai yi ka kai irin su masallaci, su makaranta
ko a gina masallaci ko makaranta.
Yawwa. To wasu haka dai suka yi ta saɓani akai, amma ni a nawa ra'ayi, ka bar musun, ai baka san shi ba dama kai.
Gaskiya ne.
Wai saboda abin da yasa suka ce a fito da shi kar a bari, wai in an bari din kar su je su tara su ai amfani da shi ta hanyar da za a cutar da musulunci. A ni nake ganin wannan ba dalili ba ne, a bar musu can. Dama Allah ya faɗa, innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasratan summa yughlabun. Yawwa, tunda wannan Allah ne zai tsare kayansa, kai dai ka kiyaye abin da Allah ya hana.
Gaskiya ne.
Bar musu wannan 500,000 ɗin fa, a interest ne na miliyan 10 da ka kawo, a'a bana buƙatar sa, nawa kai zan ja, sai ka ja naka na halas, ka bar musu wannan na haram, su suka sai da za su yi. Wannan shine a taƙaice.
Malam, lokacin namu ya tafi.
Yawwa.
Kuma ga
akwai tambayoyi ku a nan ɗin. Akwai ɗaya. Akwai na Muhammad Muhammad ɗin nan.
Muhammad.
Ko ka tana tambayar sa?
Eh, na ji, na manta tambayar ta shi.
Ko akan Qur'ani ne magana ne shi?
Yawa, eh, akan Qur'ani da Annabi ne.
A shi ba shi wannan tambayar ba, shi Tijjani Mustafa ne.
Eh, Tijjani Mustafa, eh, shi.
Tijjani Mustafa Yusufari.
Yusufari.
Shi ne magana akan akan wasu malamai suna wannan.
magana ce akan
Wannan nukɗa ce mai haɗari fa.
Kai, gaskiya ne.
Nukɗa ce mai haɗarin gaske.
Gaskiya ne.
Shi ba shi abin da mutane ba sani ba, kai Allah sarki, wato har yanzu ba a san girman Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu ne ma Malam.
Kuma da yake daman ba za a sani ba gaskiya. Ba za a sani ba.
Gwara ma da fa ba wai mutum yana gwada wani abinsa daban, wai ya kasa kamo wani abu sai ya kawo Annabi sa ciki.
Annabi alaihi salam ya fi ƙarfin kwatance. Ba a gwada shi da da wani abu, a ɗauko na ba a gwada shi.
Na'am na'am
Gwadawan kansa zai iya sa mutum ya shiga wani haɗari. Ba a gwada shi da wani abu. In za ka yi magana kan Annabi kawai a kansa zalla, a kan Annabi zalla za ka yi magana. Mun gane ai. In za ka yi magana akan misali wani abin daban, sai ka yi magana akan wannan abin zallarsa shi ma. In za ka yi magana akan Alƙur'ani, sai ka yi magana akan Alƙur'ani zallarsa. Me Annabi ya ce akan Ƙur'anin? Annabi ya ce kaza akan Ƙur'ani, Annabi ya ce kaza akan Alƙur'ani. Ko mu gane ba?
Na'am.
Amma ka ɗauko Annabi, subhanallah, kuma da Alƙur'ani ka ce za ka ɗaura a mizani, ai ba wurinsa ba ne. Annabi ba a ɗauko shi a gwada shi da wani abu ai. Mu gane Alƙur'ani maganar Allah ce. Siffa ne na Allah. Shi yasa ma aka ce alalahul khalqu wal amru. Wannan amru din shine Alƙur'ani. Alkhalqu daban, al'amru daban. Al'amru shine Alƙur'ani mai girma. Saƙon da manzon Allah ya taho da shi, Allah ya bashi ya ce ga maganganu na ka kai wa al'ummarka. Aka ba Annabi ya taho da wannan saƙon na Alƙur'ani, kuma ka ce za ka ɗauko Alƙur'anin maganar Allah, kuma ka zo ka ce za ka gwada shi da manzon Allah.
Sallallahu.
Wannan Alƙur'anin Allah ne, wannan manzon Allah ne, kuma ka ce wai su za ka gwada?
Kuma kowane na Allah.
Eh? Su za ka gwada kuma wani irin tunani ne wannan?
Gaskiya ba da ya shafi fa'ida kan.
Wani irin tunani, wani irin misali ne wannan? Saboda haka irin wannan ni shawara da zan bayar, mu kiyaye ta. Ba fa wai ka yi misalin ba fa, ya tsargo ranka ma kawai haɗari ne fa.
Gaskiya ne.
Ya tsargo a ranka kawai, a ranka kawai ya tsargo a ranka, ka ji kana son gwada wani abu da manzan Allah.
Gaskiya.
A ranka kawai fa, wallahi mutum zai iya faɗa hatsari.
Gaskiya ne a da.
Saboda haka ne shawarar da zan bayar, mu kiyaye irin wannan. Bai kamata a ringa jefa.
Wato jallaye ne.
Yawwa, bai kamata ba. A kiyaye. Yawwa, wallahu ta'ala a'lam. Ina gare nan dai kamar akwai Malam Abba, shi ma shi addu'a ya Allah ya saka mishi da alkhairi.
Shi nan ma akwai Malam Abban, shi ma shi kuma yana buƙatan addu'a daga Abuja, sun tafi nema. Allah ya yi wa neman su albarka. Cewa akwai dai sauran tambayoyin da yawa, kuma lokacin namu ya tafi.
Lokaci ya jabi.
Saboda haka muna jiran wata ko kalma biyu ko uku ga masu sauraro, shawara ta ƙarshe.
Alhamdulillah, a ƙarshe dai shine dai kamar yadda muka saba faɗa, zama ne duka na dukkan mu mu ƙara da kanmu.
Ba a ce banda mu sai ku kaɗai ba, ko kuma banda ku sai mu kaɗai ba.
Na'am.
Dukkan mu ce gaba ɗayan mu.
Na'am. Na'am.
Muna fatan in an ji wani kuskure kamar yadda muka faɗa a baya, ƙofar karɓan gyara a buɗe take. In dai ka ji wani abu ya shigo ko na tuntuɓan harshe ko kuskure ko wani abu daban haka, za ka iya turowa kuma za ka iya dubawa na gyarawa ne kuma za a gyara insha Allah.
Na'am.
In shawara ce za a ɗauka in Allah ya yarda.
Kuma an ba da shawaran cewa ganin faɗin wannan maudu'i ɗin, gashi lokacin bai isar ba ga masu tambaya da yawa, kuma ko za a iya satin gaba za a iya ƙarawa ɗora a kan shi.
Sosai.
Shine su ake neman wannan alfarma.
To, ba damuwa. A sati ɗin za a iya tara tambayoyi.
To.
Yanzu tambayoyi tunda duk ka san su, ka gan su ai. Yawa, to sai ka tara su.
To ba damuwa.
In ka fidda su sati mai zuwa ɗin insha Allah.
To. Insha Allah sai
Ko su he mu fara buɗe mu yi muƙaddima da su.
To.
Shikenan sai mu san kuma akan me za mu yi magana.
Za a yi magana a kai.
Insha Allah.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka.
Amin. Amin ya rabbi.
Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafi mana ya rabbal alamin.
Amin ya rabbi.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai mizanin mu gaba ɗaya.
Amin.
Gaba ɗaya mu ya kai mana kan mizani, ya amfani mu duniyar mu da lahirar mu.
Amin ya rabbi.
Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya biya buƙatun mu na duniya da na lahira.
Amin ya rabbi.
Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya, wannan ƙasa Allah ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin. Amin ya rabbi.
Jihar mu Yobe Allah ya ƙara mata haske da sutura, lafiya da zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Tabbade Gashuwa, wannan gari Allah ya ƙara mishi albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Kasuwanninmu da gonakinmu Allah ya sa albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata.
Amin ya rabbi.
Muna roƙon Allah ta'ala dukkan inda musulmi yake Allah biya buƙatunmu da nasu duka ya rabbal alamin. Barka annabi sallallahu alaihi wasallama. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya.
Amin.
Magabatan mu Allah ya gafarta musu, mu da suka bari Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka ne taimakon addini.
Amin ya rabbi.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, waɗannan shafuka namu masu albarka da suke ɗaukan wannan abubuwa suna yaɗawa, Ubangiji Allah ya ƙarfafa su, ya ƙara musu albarka, Ubangiji ya inganta su, ya ɗaukaka su ya rabbal alamin.
Amin ya rabbi.
Shafinmu na Sufi Media Connect da ɗaya shafin namu na Munazzama da kuma shafinmu na Zawiyar Shagwani da Larima, dukka waɗannan shafuka namu Ubangiji da wanda suke sharing da wanda suke ƙara bayani akai duka da masu ta'aliki duka, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin ya
Da ku masu hidimar ɗauka, ku bar lokacin ku ku zo ku zauna ku ga kuma ya setu. Injiniyoyinmu da suke tafiye da abubuwan kenan, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. نصر من الله وفتح قريب. إن رحمة الله قريب من المحسنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan ma kawo ƙarshen wannan shiri na tambaya da amsa. Saboda haka wanda ba su samu jin tambayoyinsu ba, insha Allah he mako na gaban Allah da sai su tare mu insha Allah. Muna kuwa fatan alheri. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.